Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Za mu zo mu have wannan open discussion. Maulidi, mutane al'umma su tattaru suna celebrate maulidi na nuna murna aihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dace ko dai a'a bai dace ba? Wasu musulmai suka ce wai ya dace, yana cikin manyan-manyan aiki na lada. Wasu kuma ɓangare cikin musulman suka ce la, wai bai dace ba, wai babban kuskure ne, kuma Ubangiji bai so wannan, wai bai so. Su kuma da hujjojinsu. Lokacin da aka soma maulidi, za ka ga wasu musulman hankalinsu kwance, suna cikin murna, farin ciki. Wasu kuma suka ce wai a a a, lokacin nan ne za su ta yada magana da bayani, suna nuna cewa kamar bai dace ba, bai kamata ba, ko bai dace ba, bai kamata ba. Da wannan open discussion za mu ji ɓangarorin nan duka. Za mu buɗe phone lines ne, na faɗi, ka faɗi, ya faɗi, sun faɗi. Yanzu nan za mu shiga cikin tattaunawar mu right now. Kiran nan ma sun fara shigowa fawo. Akwai wani kira kan line yanzu nan daga Kano. Brilliant, brilliant. Gabanin mu proceed kuma, nambobin kira suna kan website mu, shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku doki number nan ku kira straight away. Salamu alaikum. Wa ke kira, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, ya sunan ka dan wa?
Ana magana da Kabir Muhammad daga Najeriya, jihar Kano.
Kano, Nigeria. Malam Kabiru Muhammad, a wato kana ciki waɗanda suka ce yin maulidi bai dace ba, maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce bai dace ba. Ina ce na disagree da kai, na ce kamar wasu hujjojin da ka kawo ba su da ƙarfi, ka kuma ka ce wai akwai dalilai da kake saye da su, ka ce saboda abin da yasa ka ce bai dace a yi ba. To yanzu ina son ka buɗe bakinka kai muna magana, yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace ko bai dace ba? Muna jin.
A'a, ba wai ina ciki ba. Manzon Allah yana ciki, sahabban Annabi suna ciki. Menene suna ciki? Su ba su yi maulidi ba, ko ba su yarda da maulidi ba, ko ba su taɓa yin maulidi ba, ko ba sa daga cikin wanda suke yin maulidi. Kaga ba ni kaɗai bane kenan.
Shi yasa yanzu ga kai za ka yi magana ma kanka ne, a je mun san Allah gefe, domin shi ba shi je ce kaka yi ko ka yi ba. Ka gane, in dai shi ya ce ka yi ko kaka yi To ka kawo ina manzo Allah ya ce kar ka yi maulidi, ina yake?
ya faɗa. Yawwa, a'a, shi Annabi ya hana ni in yi abin da bai yarda da shi ba, ko bai yi umarni ai ba, ko bai ce ai ba.
To manzo Allah ya ce kaka yi kenan.
Yana ya ce ka in yi, saboda ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkan biɗa bata ce, dukkan bata kuma yana wuta. Shi ko maulidi yana daga cikin bidiyo inda aka ƙirƙira bayan wafatin Annabi da bayan mutuwar sahabban Annabi da bayan sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'u, duk babu wanda ya maulidi a cikin su. Dan haka yana daga cikin biɗa da aka ƙirƙira bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shi ya hana ni, kuma ni ba zan ba, saboda ba addinin musulunci bane.
Shi yasa yin maulidin da mutane musulmai suke yin nan ba lada kenan ciki.
A'a, biɗa ce ai, ba ma lada ake nema ba, magana ake kana zaka ɗau zunubi sakamakon kayi abin da Annabi bai ce ai ba.
To yanzu maulidin da ake yin nan, nuna mini aikin zunubin nan a wurin zaman maulidin nan. Fidda mu cikin shakku, mu san kamar kana da hujjoji, kwakwaran hujjoji. Menene ka za ka ce kaman gashi nan abin da ake aikatawa a filin maulidi shi yasa ya zamo wato babban bidiya kuma haramu? Muna jinka.
To Malam Fuad da mai sauraro na, ai anan biɗa ta shigo ciki. Daman ai ita biɗa, abin da ake nufi da biɗa, dan Annabi yanzu Annabi ya hau mota, bai hau mota ba, amma in na hau mota ai ba za a ce na yi biɗa ba. Biɗa akwai diniya, akwai dunuwiya, akwai wanda ake yi dan Allah ya baka lada, akwai wanda ba wani dan lada. Yanzu dan na hau mota in ce lada nake buƙata Allah ya bani, babu wannan magana. Daman magana da ake yi, in ka kirkiro abu a addini kuma ka ce kana buƙata Allah ya baka lada, to anan biɗa ta fito.
Allah ya sa ka fahimce ni da mai sauraro na.
Na ji, mun ji magananka, amma dai ai ka ga ana tun da zamanin ga kana ga ana yi maulidin nan, sai ka nuna muna menene ake yi wurin nan wanda zaka ce kaza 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 ga haramu ne, kuma shine wurin laifin yake, shi ka nuna yi.
To, kana ji na?
Muna Muna jin ka.
Kana ji na? Ni a iya fahimta ta, yanzu muna magana akan gundarin maulidi kafin a zo kan abin da ake a wajen maulidi. Sai mun rushe shi, sannan sai mu zo mu magana a kai, ko kuma in an tabbatar da shi sannan sai a zo a yi magana akan me ake a wajen. Ai shi asali gaba ɗayansa bid'a ne kafin ma a zo abin da ake a cikin abin. Abin da ake a ciki ba da shi ake challenging ba. Duk da dai akwai abubuwa na kurakurai, shi da aka kirkiro shi ya shiga addini shine kuskuren. Allah ya sa mai sauraro ya fahimce ni da kai, Malam Fuad.
Ina son fahimce ka, amma dai kana
Shi maulidin gaba ɗaya gundarinsa, gundarin maulidi shine ba addini ba. Ba ma abin ba kafin a zo me ake yi, me ake karanta, me ake yi a ciki, kafin a zo kan wannan gundarin maulidin, abin da ya assasa taron maulidin kenan, to shine ba addini ba. Saboda in mai sauraro yana sauraro na, ya kamata mi tsayi da ni da mai sauraro. Wannan abin da ake, mu abin da muke duba mai addini da shi, akwai Kur'ani, akwai hadisai, akwai fiqihu da abubuwa dai. In ka duba Kur'ani da hadisi da sira da Izziya da mukutasar da Ahalari, babu wani babi da ya taba zuwa yayi babi akan maulidi. Tunda babu wannan babin akan maulidi, wannan abun ba addini ba ne, saboda da addini ne da sai an kawo shi Alkur'ani ko a hadisi ko malamai sun yi magana akan shi, kamar yadda annabi ya yi magana akan tsarki, ya yi magana akan alwala, ya yi magana akan yadda ake zama akan banɗaki, ya yi magana yadda ake shiga banɗaki, ya yi magana yadda ake addu'a da ake fito a banɗaki, ya yi magana yadda za ka yi mu'amala da kowa, har da kafiri ya yi mu'amala, kai yadda za ka tsugunna a wajen bayan gida, ka yi bayan gida, annabi ya yi magana a kai shi. Addu'ar sa kaya annabi ya faɗa, addu'ar cire kaya annabi ya faɗa, addu'ar sa takalmi annabi ya faɗa, addu'ar komai annabi ya faɗa. Ina inda annabi ya taɓa ya faɗa inda ya ce ga yanda ake maulidi ko kuma babu maulidi ko kuma wani abu? Tunda annabi ya faɗi yanda za ka yi fitsari, yanda za ka yi bayan gida, da yanda za ka shiga banɗaki, da yanda za ka fito. Kawo kuwa wannan abun a wajen mu sai mu ga kamar minus ne annabi ya magana a kansu. Ina akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In ya tabbata annabi shi ya kamata ya fara tabbatar mana da shi. Annabi bai ba, sahabbansa ba su ba, tabi'ai ba su ba, atba'u tabi'in ba su ba. Dan annabi da annabi bai ba, za a ce ai annabi bai ba saboda shine ana yi akan sa. Amma an tambaye shi akan azumin ranar Litinin, aka ci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce me yasa yake azumi ranar Alhamis da Litinin? Yace abin da yasa yake azumi ranar Alhamis saboda a rana ake ɗaukar ayyukan bayi ake kai su sammai. Yace abin da yasa na so nake a karɓa aiki na ina azumin Ramadan, ina azumi. Abin da yasa nake azumi ranar Litinin saboda ranar aka haife ni. To in kuwa duk wanda ya ce yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yana so ya koyi da shi, ya dinga yin azumin Litinin da Alhamis, ya zo a sunna.
To yanzu
In kuma annabi bai ba, annabi ya haƙuri Malam Fuad, ya haƙuri Malam Fuad.
Muna ji.
In annabi bai ba, muka ce bayan wafatin annabi akwai sahabbai, sahabbai ba su ba, da sahabbai sun yi za mu ɗauke shi a addini, saboda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidina, ku yi riko da sunnata da sunna halifofina. To kaga da annabi bai ba, da sahabbai sun yi. To a tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba taruwa ya zo aka tara sahabbai aka yi taron maulidi. Ya haƙuri Malam Fuad, minti ɗaya. Ya haƙuri Malam Fuad. Bai taba zuwa yayi taro ya ce ranar haihuwa na ba, a zo ai karatu, ai sira, a zo a rarraba abinci, ba a taba yi ba. Sahabban manzon Allah ba su taba sa wata rana suka zo suka yi wannan ba. Tabi'ai ba su taba yi ba, tabi'u tabi'ina ba su taba yi ba, kai har aka gangaro irin su Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, ba a taba yi ba. To ya za a yi abin da babu shi a addini daga bayan Rafidawa 'yan Shi'a suka kirkire shi? Wannan ba ma ja wanda suka fara kirkiro 'yan Shi'a, wanda suka fara kirkiro maulidi 'yan Shi'a ne. Su kuma suna yi ne, in suka yi na annabi sai su na Ali, sai su na Hassan, sai su na Usaini, sai su na shugaban 'yan Shi'a na wannan shine gabar da suke yi. To wannan su suka fara kirkiro maulidi, sahabban annabi ba wanda ya maulidi.
Kakaf. Tabi'an annabi ba wanda ya maulidi kakaf. Atba'u tabi'ina babu wanda ya maulidi kakaf.
Maulidin nan kada sharin yan shiya ne.
Su suka fara kirkirar shi, su suka fara yin sa. Su suka fara yin sa. Duk wanda yake da tarihi ya je ya bincika, su yan Shi'a Rafidawa su suka fara yin maulidi. Su kuma suna yi saboda jagororin Shi'ar su ma su yi taron su a wannan lokaci. A wannan shine abubuwa hayyafan tsama. Don haka ake ba a so a yada bid'a, saboda ita bid'a tana karama za ta iya zama, tun tana ɗaya za ta iya zama dubu. Kuma wanda ya kirkiro bid'a ba yanda zai yi ita. Don haka ba a so a kirkiro bid'a, ka tsaya a yanda annabi ya tsayar da mu.
Karka dibiya, ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Kiran da ke kan line. To me shi ya dibiya, in ka kira aka doki kiran ka, sai ka yi magana. In dai ba ka yi niyyar magana ba, kaka kira. Eh, to yanzu Malam Kabiru, shin in dai za ka yi abin alkhairi ya zama dole sai dai wani sahabi ya yi sannan ka kuma za ka yi a anyan musulunci?
A'a, ai Malam Fuad, Malam Fuad, Malam Fuad, ai duk abin da addini ya zo mana da shi, annabi ya gama kawo mana shi, kuma ya gama faɗa mana shi. Duk abin da aka yi wahayi.
To ga abin ga abin da ke shige min duhu, ina kawo ka je wannan point nan ga.
Ya haƙuri, Malam Ya haƙuri, Malam Fuad, zan gangaro magana ka.
To Gangaro, gangaro ka zo, ina jiran ka, gangaro ka zo.
Ya haƙuri. haƙuri dan Allah. Yauwa, zan gangaro magana ka. Duk abu na alkhairi, duk abu na alkhairi, babu wani abin da zamu yi na alkhairi ni da kai da duk mai saurare na wanda annabi bai ba, sahabbai ba su ba, babu shi wanda muka kirkiro shi na alkhairi wanda sahabbai ba su yi ba. Saboda hasali ma suna su ya linka namu. Me ya linka namu? Annabi ya ce da za ka ci da abu daidai dutsen Uhudu, sahabi in ya ci da daidai da mu da annabi, annabi na sahabi ya fika. Saboda su da can rayuwarsu duk wani abu na alkhairi akan alkhairi suka rayu, a kansa suka mutu, kuma a kansa za su tashi. Duk wani abin alkhairi da za su yi, wanne ne wanda muke wanda sahabbai ba su yi ba ko kuma annabi bai umarni da shi ba?
Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Wannan kira ba mu jin kafa, ya danna wani abu ne ya duba dan wannan abin da ke wangan shi. To bari mu da yanzu. Kana ji mu? Ya sunanka, daga nake kira?
Ina jin ka, sunana Abubakar Sadiq daga nan Jalingo, Taraba.
Daga Jalingo. To muna nan kai sayon Cable FM. Dan waya ce wai yin maulidi bai dace ba. Muna jin ka.
Kusan kullum, kusan kullum, kusan kullum ina kira, wallahi ina kira layin ba shiga, sai rasa yake faruwa.
To kai sa ya shigo yau.
Ana tattauna kan maulidi ko?
Haka ne.
A gaskiya wannan ai maulidi abu ne mai kyau. Wannan watan annabi wanda Allah kenan, sallallahu alaihi wasallam.
To dan wawo bai dace ba o. A'a, dan wawo wo bidiya ne babba, in ji shi.
A ina, don da ke bidiya ne gaskiya sai ga imani shakoro ni fa kai.
To ya ce wai ka gaya mishi wani sahabi ya taba yin maulidi.
A yanzu ina so ce min kenan sabai ba sa murna da zuwan annabi kenan.
A wai dai a to ta yi maka tambaya, Malam Muhammad Kabiru, wai kana so ka nuna kamar sahabbai shin ba su nuna wato murnan su aihuwan manzo Allah kenan?
A'a, Malam Fuad, ai su suke murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi yayi azumin Litinin, sahabbai har rayuwarsu gaba ɗaya azumin Litinin da Alhamis suka yi. Saboda an tambayi annabi me yasa yake azumin Litinin da Alhamis, saboda ya ce rana aka haife su, kuma suna yi. Duk wanda yake azumin Litinin da Alhamis yayi koyi da manzon Allah, saboda annabi yayi kuma yayi umarni a yi game wanda zai iya.
Na'am.
Ai duk muna yi.
Yawwa.
Muna yin azumi kuma duk muna maulidi.
Kaji ko?
Na?
Duka muna yi.
Wai biyun duka suna yi.
Muna yi, muna yin azumi kuma muna yin maulidi, muna tara mutane mu ciyar don annabi. Don nan ma kuma a wajen maulidi, me yake a wajen maulidi? Ana yin karatun Alƙur'ani da karanta hadisai ingantattu wanda suka inganta na tsarkake annabi. Ana nuna mutane son annabi da son iyalan gidan annabi.
Kaji ko, Malam Kabiru?
Abun da ake maulidi kenan.
Na ji, Malam Fuad, kana ji na, Malam Fuad? Ya gama?
Eh, ya gama.
Ina son ƙara faɗa, a ban gama ba, ban gama ba, ban Ina son faɗa ma.
Ko bai gama ba?
Ina son faɗa ma, a wajen maulidi muna cewa ne, cewa muke akan don annabi, don annabi muke cewa, ba wai haka muke cewa ba. Muna cewa don annabi ne. Ko iya cewa da muka yi ma don annabi. Muna lada. Bantana kuma har da soyayya da tarihin annabi muke faɗa da karatun Alƙur'ani mai girma.
Sallallahu
Na ma kuma da zumunci. Tun da yanzu kan nan akwai ɗan zaran da na sani. Akwai maulidin da muka ce shekara, akwai ɗan zaran da na sani, muka ce sun zo su wajen maulidi. Muka ce sun zo sun ce sun zo don annabi ne, ba wai don annabi ba.
To, mun gode da kira. Malam Kabiru, ka gan dan wanga ya zo yana so ya jijjiga ka fa.
Malam Fuad, ai magana ce ƙwaya ɗaya. Ya ce yana azumin Litinin da Alhamis. Alhamdulillah, tunda yana azumin Litinin da Litinin ya yi koyi da manzon Allah a wajen nan. Amma maganar da ka tambaye shi fa bai baka amsa ba. Sahabbai sun yi maulidi, eh ko a'a? Eh, sun yi, hujja. Ba su yi ba, to ba addini ba ne. Annabi ya yi maulidi, eh, hujja. Babu ita, dan babu wani malami tun daga farkon malaman duniya zuwa yanzu wanda zai faɗa ma annabi ya yi maulidi, sai dai faɗa da molanka.
To, nan nake son ka bari magana.
Saboda annabi ya yi maulidi Ya haƙuri, Malam Fuad.
Malam Kabiru.
Kana ji na?
Dazu kayi maganan ga. Na ji maganan da kai nan dazu. Ka ce in dai ibada ne, addini ne, ya kamata wani sahabi ya yi, in dai annabi ya taɓa yi, sai a samu hujja. To kaga in dai muka saya kan wannan fahimtar ganga. Kaga cikin watan azumi Ramadan, manyan malumma suna hadda, wato suna jawo mutane su aje su kan tebur, a kujeru, su zauna suna jin abin da ya kiran shi tafsirin Alkur'ani, sura Fatiha har Bakara, kafin a kare wanga sun gaba. Ina kawo ka kafin a kare sun wanga. Ka ya gaya muna Saidina Abubakar, Saidina Umar, Usman, Ali sun taba.
Malam Fuad, ya haƙuri, Malam Fuad.
Ina kawo ka cikin wa'anga sahabban manzo Allah nan duka, wani sahabi ne in aka soma azumi kuma yake aje Alkur'ani ya ce zai yi tafsiri Fatiha har Bakara kafin a kare wato azumi a wata cikin watan Ramadan? Gaya muna ce mu san kamar wannan kuma ni ban ce bai da kyau ba fawo, amma ina son ka kawo wannan na she mu doki mu gan kamar shi kuma yana da asali. In dai bai da asali ne, wasu sun ce alkhairi ne, ya dace akwai lada cikin, sun ce haka kuma maulidi in ka ce a zo a gwada wani sahabi wanda ya kafa kamar yadda ake yin shi, yake yin shi da tsarin nan, in ba shi nan ka ce wai bai da kyau, sai su ce maka wannan kuma bai da kyau. Muna jin ka.
Yawwa, Malam Fuad, magana wai a zo a koyar da karatu, wannan ba yana da asali.
Tafsirin Alkur'ani, tafsiri cikin azumi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, zan ya haƙuri. Zan gangaro magana ka, ya haƙuri.
Muna ji. Na'am.
Ya haƙuri.
Muna jin ka.
Kana ji na?
Muna jin ka da
Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa karatun Qur'ani, kuma ya musu tafsirin karatun Qur'ani, kuma sahabbai in aka zo aikin haji suna zauna halka halka majalisi ana koyar da karatun Qur'ani. Kuma abin da yasa kaga ana yi da watan azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙe Qur'ani da azumi. In ba na manta ba, shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas. Amma watan Ramadan watan Alqur'ani ne, dan haka zaka ga da azumi ana janyo mutane su zo su ji karatun Qur'ani.
Ba Alkur'ani nan ba ne, ba Alkur'ani nan ba ne, A'a, ba Alkur'ani nan ba, amma tsarin da ake zuwa a zauna a ce yau za a yi fasarin sura Fatiha a zo Arbakara kafin a tashi a wato Ramadan.
Wannan bakin Ka'aba. Ai, wannan babu wani ba bakon abu ba ne. Annabi ma yayi.
A'a, wani shekara annabi ya taba zuwa ya yi fasara Alkur'ani?
Annabi ma Sahabban annabi, in ban manta ba, in ban manta ba, Abdullahi, ya haƙuri, in ban manta ba, Abdullahi dan Umar, in ban manta ba, in aka zo aikin hajji yana tara sahabbai ya koyar da su, ya musu tafsirin Alkur'ani a bakin Ka'aba.
Ba mu shekaran. Wani hadisi Na hadisin yake, domin ba inda wani hadisin da mu gona kamar wani sahabi cikin watan azumi, kowane watan azumi yana kafa tafsirin Alkur'ani, ba shi.
In ban manta. Ai gashi na gaya ma.
A'a.
Ai da mun shi watan azumi watan Alkur'ani ne.
Eh, karantawa, aka ce ka karanta.
Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas.
Aka ce Karantawa.
Ka gane, ya dan saurari malam Fuad, ya haƙuri, saurare ni.
A karantawa, amma wanganga ana zuwa ne a zauna a yi a man hotuna a ce za a kafa tafsiri, an fara ranar kaza a kare ranar kaza, sannan kuma sura kaza za a yi fasarar shi har kaza, ko Fatiha har Bakara kafin a kare azumin nan.
Allah ka yi haƙuri. To yanzu
Wani sahabi kuma kowane shekara yake yi wannan nan? Ba record no, ya sunan sahabin nan?
To ka gama?
Yes sir.
Ka gama? Saboda bai kamata kana faɗa ina faɗa ba.
Tambaya ne.
Ka gama?
Tambaya muke nemo, ni ina so mu taimake masu sauraro.
Yawwa, to Na gaya ma, in ban manta ba, duk shekara in aka zo aikin haji ko aikin umara, Abdullahi dan Umar yana tara sahabbai na koyar da su Alkur'ani da tafsiri.
A'a.
Kaga ba magana wai ba a yi ba ko an yi.
na, hadisi Na hadisin da yake za mu gan kamar ya tara mutane ya ce zai yi tafsirin Alkur'ani kowane watan azumi.
Yanzu tambaye Yanzu dan Allah in tambaye ka, Malam Fuad. Yanzu in tambaye ka, Malam Fuad.
Ina jin ka.
Yanzu tambaye da zan ma, ka yarda da maulidi ko baka yarda da shi ba kai a karan kanka?
Ani tambaya nake maka.
Baka ga
A'a, zan zo, wallahi zan baka amsar ka.
Ni ina neman hujja, ina neman ina kawo ka.
Zan baka amsar ka, ya haƙuri.
Ni in kana ta okay, bari
Ya kamata ka ɗau side ƙwaya ɗaya saboda in ma tambaya.
Bari baka fahimta na.
A'a, Malam Fuad. Kana ji na?
Zan baka Eh, zan baka fahimta Zan baka fahimta na.
Ya haƙuri.
Ka tambaye ni.
A'a. To faɗa mun fahimtar ka.
Fahimta na. Na kasa in samu hujja wanda yake 100% da ya nuna kamar bai dace a yi ba. Wannan nan ban samu ba. Shi yasa kai kamata ka taimaka shi in gan kaman ga hujjar nan karara. Shi yasa na ce maka kaman ya sunan sahabin da yake shekara ko don yau in ka je Najeriya, in ka je Najeriya zaka samu malam kaza kowane shekara yana kafa wato tafsirin Alkur'ani. Shekaran ga sheka ga yayi fassarar Suratul Fatiha har kaza, she ce sabon shekara an fara nan ganga a zo nan ganga. Wato tradition nan wani sahabban manzo Allah ne suke yin wannan abin nan, domin Sayyidina Abubakar bai taba yi ba, shine kowa san wannan. Sayyidina Umar bai taba yi ba, Sayyidina Ali bai taba yi ba, Osman bai taba yi ba. Ka gani, kowane shekara kuma suna azumi. Amma ni ban ce maka kaman bai dace ba wo, abu mai kyau ne domin Alkur'ani ne, amma tsarin nan ba wani sahabi bai taba yi.
Kana ji na?
Na'am.
Ayya. Ya kamata mu yi abu ƙwaya biyu. Na farko, ka riƙe ma a waje ɗaya, da ban gaya ma sahabin ba, da sai ka ta cewa wani sahabi ne ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, muna magana akan maulidi, kai yanzu baka tabbatar da maulidi ba, kana so ka sauka kan wata magana. Mu yi magana akan maulidi, ka sauka wata magana.
A ai ta wannan ta ɓangaren maulidi Ta wannan ɓangare ne ina kawo maka hujja ne.
Magana muke akan maulidi, ka tafi wata magana. In wannan magana kake so a yi, kana ji na?
A'a. No, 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 no. Ina so kai ka kafa ka ce kamar shaidai sahabi ya yi, in ya yi to lokacin zaka ka yi domin ka samu tabbas kamar za Allah taba yi. Shi nake ga maka kamar gashi nan tafsirin Alkur'ani cikin watan Ramadan, ka ga ba wani sahabin da ke tara mutane ya zauna kan table a aje mishi speaker ko isaya ya ce yau za mu yi tafsirin Suratul Fatiha har kaza, washe gari kuma ya ce ku zo mu yi kaza har kaza. Yanda ake yin shi traditional way zamanin munga, ba hakan nan sahabban suka yi ba. Amma kaga alkhairi ne wurin nan kuma masu yin maulidin nan, in ka ce su zo su gwada yanda ake yin shi daidai ya kama da zamanin sahaban nan, sai su ba su doko wannan su yi wannan tambaya. In ka kasa ba su bayani wurin nan, sai su ce ka kuma baka da mafita tafsirin da kake yin nan. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga na ke kira? Na'am, salamu alaikum. Wa ke kira, daga na ke kira?
I'm calling from Germany.
Germany, go ahead, ya sunanka?
Yeah, ina kira daga ina sunana Abbas.
To, duniya na sauraron kan Kibla FM.
Yeah, Mr. Fuad, akwai wani tambaya da zan tambaye mai shi malamin nan.
Eh, malami na jinka.
Son annabi, son annabi.
Ba fa malami ba ne, ba malami ba ne ba fa.
Babban malami ne, yana guduwa.
To, okay.
A'a, ba malami ba ne.
Son annabi. Ya kamata ko musulmi abin da, duka musulmai su so annabi a zahiri ko a batini. Ya kamata mu so annabi a batini ko a zahiri. Tambaya na kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ko, Malam Kabiru?
Don ranar haifuwar annabi ma aka fara yin maulidi.
Eh, ya gama?
Ko da dabbobi ma ranar haifuwar annabi aka fara yin maulidi hali zuwa yau ma.
Ka ji? Dabbobi ma ranar haihuwar su.
A'a, ban ji ba.
Ko tauraro ma ana maulidi.
To waye yi?
Wa dabbobi ma su
Ana maulidi hali zuwa yau ma.
Waye yi?
Ah, wai abin da yake nufi, wa dabbobi ma su murna ranar da aka haifi manzo Allah. Ma'ana magana.
Ya mana ma ya
Malam Usman, Malam Fuad, kana ji na?
Ya mana ma ta maulidi ma, ya mana abin ya mana maulidi. What is the meaning of maulidi?
Malam Fuad.
Muna jin ka, Malam Kabiru daga Kano, yi magana.
To ya gama ne? Saboda ya yi tambaya sabon bashi amsa.
Eh, yana ji. Yi magana.
Na gama tambaya na. Eh, na gama tambaya na.
No, muna jin ka, Malam Kabiru.
Ya ce Ya ce yawwa, ya ce a so annabi a zahiri da baɗini, haka ne?
Na'am.
Yawwa, to alamun san annabi ba yin maulidi ba ne alamun kana san annabi. Alamun san kana son annabi, kana son shi a zuciya kamar yadda ya faɗa, gaskiya ne, dole ka so annabi a zuciya. Duk wanda baya son annabi a zuciya, duk da ba mu shiga zuciyarsa mun gani ba, in haka ne ba za mu sa shi a musulmi ba, duk da ba mu shiga zuciyarsa mun gani ba.
Yasa mai maulidi ba alama ne kana so manzo Allah ba.
Alamun kana son annabi a zahiri kuma ka yi, a'a, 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 a zahiri kuma alamun kana son annabi, abin da annabi ya ce a yi ka dinga yi daidai bakin gwargwadonka, shine alamun kana son annabi. Annabi ya ce ka ai kaza, ka ƙi, Annabi ya ce a yi, kai. To wannan shine alamun mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba alamun mutum yana son annabi bai kirkiro mai abin da bai ce a yi ba. Wannan ba alamun so ba ne. Ba alamun so ba ne. Alamun son annabi, annabi ya ce a yi sallah lokaci kaza a yi, ya ce a yi zakka a yi, ya ce a yi kaza a yi, ya ce duk wani abu na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata a Alkur'ani da hadisi, wanda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kana yi. Abinda addini ya zo da shi wanda annabi ya ce a yi, a ce kana yi. Wannan shine alamun san annabi, ba taro a tare hanya a zo a cike hanya ba, a zo a ce wannan shine alamun san annabi. Kamar yadda na gaya ma, in kana tuhumar duk wanda baya maulidi baya san annabi, to abun Fatsayi zai yi saboda za
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dazu na yawa wannan Malam Kabiru tambaya bai wansa ba.
Bai baka amsa ba.
Eh, dazu tambayar da nan shi akan bayanin da nan shi ba. Akan sabbai su ba son annabi ne, bai wansa ba. Tun da wajen maulidi ana son annabi yake yi, ba wai wani abu ba.
Ka ji ko Malam Kabiru, ba ka ba shi amsa ba.
Ban ji abin da ya ce ba, sai ka ƙara maimaita wa Malam Fuad.
Wai ba ka ba shi amsan question shi da su ba.
Ta me wanne?
Da ya tambaye ka, ha sabon shin ba su murna haihuwar manzo Allah ne?
Ai na gaya mai, Malam Fuad, shine bai ji ba. Ai na gaya mai suna murna da haihuwar annabi saboda annabi ya gaya musu suna azumi, au yana azumi ranar Litinin saboda rana aka haife shi. Ya riƙe wannan kalmar. An tambayi manzon Allah saboda mai azumi kake azumi ranar Alhamis? Saboda rana aka haife shi. Kuma sahabban manzon Allah suna azumi ranar Litinin, amma ba su taɓa ƙirƙiro wani taro a watan Rabi'u Awwal ba. Ba su taɓa ƙirƙiro wani taro a watan Rabi'u Awwal ba suna taruwa saboda wai shine alamun san annabi. Ba su taɓa yi ba. Ba su taɓa yi ba a tarihin, ba su taɓa yi ba. In kuma akwai inda suka taɓa yi, to ya ba mu amsa.
To ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Malam Fuad Umar.
Na'am, dan wa.
Yawa, suna na Alhassan Ishaqa daga karamar daga jihar Yobe State.
To, welcome to Cable FM. A duniya na sauraron ka, ga Malam Kabiru nan, ina jijjiga shi, ka kuma ka jijjiga shi.
Wato abin da nake so in ce wa Malam Kabiru, menene a wannan, menene naƙadinsa a cikin zuciyarsa da taron da ake wa manzon Allah? Menene damuwarsa da wannan taron da ake?
Biɗa A'a, wannan abun biɗa ne, ba ya kai dogon zance ba, biɗa ne. Shine abin da nake ji a raina, an kirkirar wa annabi wani abu wanda bai yarda da shi ba. Shine biɗa ne, shine kawai straightforward.
Da shi ne bidiya ne kawai ji shi.
Yawwa, shine kawai, ba ya kai dogon jawabi ba.
Wannan shine biɗa.
An kirkirar wa annabi abin da bai ce ai mai ba ana mai, shine biɗa ne ake mai. Shine wanda na kurce a zuciyata da bakina.
Wa bidiya ne amma hasana, wa mai kyau fa.
Ba ai wannan bidi'an ta fi ƙarfin hasana ma.
Eh?
Wannan bidi'a ce wanda mun ta hasana, ta fi ƙarfin hasana ma. Wannan a hasana ne ma.
To, tsaya in gaya ma.
ba wai hasana ba. Ina jin ka.
Annabi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkan biɗa bata ce.
Duka ce.
Duka, all of them ɗinta, duka biɗa bata ce, kuma dukkan bata tana wuta. Allah ya kare mu.
Malam Fuad, ka faɗa masa a cikin bidiyoyin da ya sani kawai bidi'ar maulidi ne kaɗai take damunsa.
Ta gashi tafsirin da ake yi na shi kuma wasu sun ce bezon wannan fahimta kuma bid'a ne. Shi kuma wuta ne.
Sun ce bane ya ba waɗansu sun ce bai ya faɗi waye ya ja baki a manzon Allah.
A'a.
Manzon Allah ya tafsiri, faɗe shi.
Kowace biɗa tana da
Na'am. Ba mu jin ka da kyau, Malam Kabiru.
Malam Kabiru, tambayar da nake son faɗa maka, a cikin wannan Umar, Abubakar, Usmanu, Aliyu, wane ne ya baki a manzon Allah ya tafsiri?
Na'am.
Hello. Ina son ya amsa waye ne bai jan baki wa manzon Allah.
Malam Kabiru ya samu Eh, tambaya ne mai kyau. Malam Kabiru ya samu matsalar network. Eh, ya gyara ya so. Na'am.
Malam Fuadu, dan sauka, idan ya dawo ya dawo ya zan kara kira ya ba mu amsa wannan waye ne ya baki wa manzon Allah, tunda tafsiri da sunna ne.
Kagan dan wannan yake ta mai Malam Kabiru wai tun da ya ce tafsirin Alkurani sunna ne, wa ya ja manzo Allah baki?
Malam Fuad, kana ji na? Malam Fuad, ya haƙuri.
Ah, wai wa ja manzo Allah wa ja miki baki?
Malam Fuad, Dan Allah Malam Fuad, zan bada amsa. Ya haƙuri, Malam Fuad.
Ba da amsa, ba da amsa.
Kana ji na?
Muna ji.
Yawwa, to abin biyu nake so ni anan. Zan ba shi wannan amsar, amma ya yadda maulidi biɗa ne, sai a dawo kan tafsiri. In ya yadda maulidi biɗa ne, to sai mu dawo kan tafsiri.
A shi za baka ba shi amsa, shi ya fari maka. A wannan ba adalci bane.
A'a.
Ko ya gudu ne shi ma?
Bai gudu ba, ya dibiya ne ce ai da su ka samu matsala, ya ce
A'a, ba na jin sa. In dai ya yadda maulidi, a'a, ai ya ce tafsiri, ya yadda maulidi bid'a ne, eh, to sai mu dawo kan tafsiri, bid'a ne ko ba bid'a ba ne?
Ai abin da ya sa wannan tambaya aka yi wannan tambaya farko, ni na maka misali, ni na maka misali,
Ai na gaya mata Malam Fuad, na ce Malam Fuad, dan Allah na tambaye ka.
Ni na maka misali fa, ni na maka misali, na ce kamar na ce kaga yanzu ga tafsiri na Alkur'ani, wato yanda ake yi a cikin wata azumin nan, manzan Allah kaga shi bai yi shi haka nan ba. Shi yasa in dai ka ce duk abin da za a yi ya kamata manzan Allah ya yi shi daidai yanda ake yi. Shi nake tamban ka, to yanzu tafsirin da malumma mu suke yin cikin wata wato azumi, kagan kamar nan wasu suya su sai kan wannan hujja su ce shi kuma manzo Allah bai yi shi haka nan ba, ya zama bidiya. Shine abin da ya sake wannan tambayan nan.
Ka bani dama amma tambaya, Malam Fuad?
Eh, bismillah.
Wai menene tafsiri dan Allah, Malam Fuad?
Eh, shine za a zo a yi maka fasara da Qur'ani, amma kaga wanga na yi shi ne da sari, akwai mai jan baki.
A'a, ba ya kamun dogon jawabi ba. Tafsiri shine fassara Alkur'ani, haka ne?
Eh, haka ne, in brief.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fassara wa sahabbansa Alkur'ani ba?
A amma yanda ake jan baki na waye ja mishi, wake ja mishi baki?
A'a, ka bani amsar nan. Ai bai kamata ka sauka da abin da nake magana.
No, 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 Ai ya fassara.
Ya kamata ka bani wannan amsar.
Yayi.
Ya fassara.
Ya fassara Alkur'ani, sahabbai kuma sun yi fassara Alkur'ani.
To ya haƙuri, ya
yanda ake yi zamanin da. Na'am, muna jinka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Ya fassara musu Alkur'ani, abinda ake nufi tafsiri a fassara Alkur'ani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara sahabbansa Alkur'ani. To wannan fassara ce bid'a ko zaman?
A'a, shi yasa kai kuma yanzu ga fassarar da manzo Allah ya yi nan, yanda ya yi nashi na haka ake yin zamanin ga, eh ko a'a?
To ya annabi ya, a'a, to ba na amsa, ya annabi yayi zamanin sa, ya ake yi yanzu?
Zamanin manzo Allah ba mai ja mishi baki, zamanin ga ana jan baki. Ka yarda haka?
Jan bakin ne bid'a kenan?
Bid'a aka ce bid'a ne abin da manzo Allah bai yi ba. To nan ka yarda kaman
ana ja jan baki ne?
A'a, bid'a Bid'a kai da kanka, kada kanka fasara kace kullu bid'a fa kace dalala, kace duka bata
kace bani amsa ba. ne. Baka bani amsa ba. Jan bakin ne bid'a? Ai so nake mu samu kan gabar bid'a.
Eh, shine don manzo Allah bai yi ba.
Shine bid'ar jan bakin?
Eh, manzo Allah bai yi ba. Ba wanda ke ba jan bakin nan yana cikin bidiyoyin na don ba.
To ya annabi ya fassara ya annabi ya tafsirin sa tunda ka da yayi?
Nashi yana karantawa ne maka fassara makan shi, bai ce wani zo ka karanta.
Yana
bismillahir she ka ji mala ce she malai fassara she yi kaza. Manzo Allah bai yi wannan ba.
Bismillah da jan bakin shine ma kake kwatantawa, shine ma
Jan bakin nan bid'a ne. Manzo Allah bai yi ban kace ya yi ne. Ga ya mini tsakanin Umar da Abubakar da Osman da Ali, waye jama manzo Allah baki? Ka faɗi kawai.
Yanzu nufin kasa Allah bai taba zama an karanta mai Alkur'ani ba.
baka bani amsa. Na ce ba Cikin watan azumi manzo Allah Na ce cikin watan azumi manzo Allah bai tattara sahabbai ya ce ya zaɓe mutum ɗaya, kai za ka ja mini baki, ko wani ka karanta duka shin fasara, in ka karanta shin fasara, in ya taba yi wa ke ja mishi bakin?
an karanta mai Qur'ani. bai taba zama ya talawa Qur'ani ba.
Ka gaya kawai.
Ka gama?
Eh, na gama.
Ka gama?
Eh.
Kai ma abin da kake faɗa ka yadda maulidin da ake yanzu bid'a ne, sannan sai a ce tafsirin ma wannan bid'a ne, har kake so a ce.
Ya salam, ga wani kira dan ganga. Assalamu alaikum, ya suna daga na ke kira?
Wa alaikum salam, Fuad, an gaishe ka, Shakuri daga New York.
Welcome dan wa duniya na sauraron gon Cable FM.
Da farko dai ina gaida kai, ina gaida wannan malami kuma baki ɗaya.
Muna godiya.
Eh, Allah ya saka da alheri, duk da dai mu yan tarikan ne. Amma Fuad, abin da ke nan yake da interesting ne ba, ka ga mutum bai ra'ayin abu ko ya aka yi haka zai ta sauran yana kame kame, kuma na ga kamar malamin na ya zo gaya.
Ya zo gaya.
Ya zo gaya, eh, ya zo gaya, ya kamata ya sake shiryawa, au ya zo da malamansa da suka kure, su za su fi bari stage na yayi zafi sosai, domin hawayen nan kaman bai yana ba da hujjoji yadda ya kamata. Domin tun da yanzu malamai na zama na dora speaker ana tafsiri. Annabi bai yi ba, ba inda annabi ya yi ba, inda sahabbai suka ajiye tebur da speaker da alaran ma ana jan baki ba.
Wannan ba ta ba manzo Allah bai yi ba.
To tun da manzo Allah bai yi ba, mu muke yi saboda mun ga yana amfani kuma yana amfana da mu. Da sauran muna bacci.
Wai mu ya azumi muna baccin da bai da wani amfani. Lada kawai da muke kwasa wurin Haji Fuad, Allah kawai ya sa adadinsa ba.
Gaskiya ne, akwai lada.
Ba na wasa ba ne. Sallan tarawih da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, adadi nawa ma'aiki yayi? Sallan tarawih da ake yi. Amma gashi yanzu an bari muna yi da sahu, kowa na himma, maza da mata ma ana himma a ji a yi, saboda bid'a ne amma mai kyau. Yadda wasu malaman suka bayani, bid'a ma haka na.
Bidiya no, amma wai mai kyau. Kaga Malam Kabiru, wai mai kyau.
Malam Fuad.
Na muna jin ka.
Ai wannan kalmar an zo kaya ba a zo kaya ba, ya haƙuri, ya haƙuri. Kana ji na?
Muna ji.
Ina jin ka kana kalla.
Eh, kalma an zo gaya ba a zo gaya ba, ba ita ake tattauna ba. Kai ma abin da ka fahimta, kai ma ka yadda maulidi ba addini ba ne, bid'a ne. Amma yanzu so kake mu wa tafsiri waje. Ni so nake in samu wanda ya ce eh, ya yadda maulidi ba addini ba ne. To tafsirin kuma da kake ba, sannan sai mu tattauna akai. Amma ya muna wannan zaka sauka daga ka dawo daga kan wannan. Ko maganar tahajjud kai ne baka sani ba. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
A misali ne, misali ne ake bayarwa. Misali ne.
A'a, ai ba maganar Musa, ai shi gashi yana faɗa kuma tafsir au sallar tahajjud da yake hujja da ita, kai ne baka sani ba. Annabi yayi tahajjud, kuma na Aisha ta ce yana yi tahajjud sai kwana yana yi, yayi biyu yayi sallama ya taso, yayi biyu yayi sallama ya taso. Da Ramadan yana ƙara zaƙe dantse, kamar yadda ya zo a hadisi. Annabi da Ramadan yana ɗaura wandansa. Kowa ya fahimci abin da ake nufi. Ba yi da lokacin bacci, ba yi da lokacin iyalansa da wajen azumi, sai lokacin ibada. Kaga tahajjud ba sabon abu ba ne. Kuma ya ja sahabban manzon Allah tahajjud so ɗaya, ya ja sahabban manzon Allah tahajjud so biyu. Ko so ɗaya annabi ya abu ya zama addini, balantana ya yi so biyu. Na uku suka zo suka cika maulidi, suka cika masallaci, ya ce abin da ya sa ban fito ba saboda ka a wajabta mu. Kaga kakkace sa manzon Allah bai yi tahajjud ba, bai yi sallar qiyamul layl ba, kakka faɗa. In baka sani ba ka ce baka sani ba. Annabi yayi a gidansa kuma yayi a masallaci, ya ja sahabbai har so biyu.
To tafsirin fa waja baki.
Annabi ko so ɗaya annabi yayi.
Tafsirin waja baki.
Malam Fuad, ai wannan tafsiri ni na gama da shi tunda na faɗa ma, ka faɗa da kanka, na ce annabi yayi tafsiri an kuma lokaci duk lokaci bayan lokaci mala'ika Jibril yana zuwa wajen annabi su yi tilawa Qur'ani.
Na ce wa
a ce ba a taɓa yi ba.
Cikin wata azumi, cikin wata azumi, cikin wata azumi.
Sahabban manzon Allah sun yi tafsiri.
Na ji.
Shi yasa na gaya ma alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ur rashidin.
To kai zan baka wani misali. Kai yanzu nan malam
Malam Fuad, kai abin da kake ɗauka yanzu, wallahi na yarda da kai, ka ce maulidi ba addini ba ne, na yarda da kai.
A'a,
maulidi ba addini ba ne kamar yadda ka faɗa. A'a, ka faɗa haka da kake nufi.
A'a, kai yanzu gaba bari in baka wani misali. Malaminka shine wato marigayi Sheikh Jafar Mahmud rahimahullah, malaminka kenan. Kuma Allah ba shi ilimi. Kowane watan azumi yana fitowa yana tafsiri, yana da mai ja mishi baki. Wannan mai ja mishi bakin nan, wane ne mai jan ma manzo Allah kuma baki in yana tafsiri cikin watan azumi? Fadi muna sunan mishi.
Ka gama?
Kaka biko ya bani ansa kawai.
Eh, ka yadda Maulidin Manzon Allah ba addini ba ne, sai mu magana akan wannan.
Ya salam.
Saboda wannan ce ta kawo mu.
Kun gani ko?
Ka yadda?
Kun gan jama'a, ku zama alkalai.
Ai to kai me yasa baka so ka yadda?
Kun gan tambayar na mishi, kun ga yanzu ga Yanzu kun ga yadda yake
Kai me yasa baka so ka yadda? Kai ma ka bani amsan nan. Wannan amsa ce ba ƙwaya ɗaya, eh ko a'a.
Masu sauraro, ku zama alkalai fa.
Wannan fa tambaya ce, Amsa ce ƙwaya ɗaya.
Ga wani kira.
Maulidi ba addini ba ne ko maulidi?
Ga wani kira zai zama alkali. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Malam Fuadu, ni ne na ƙara dawowa daga jihar Yobe.
To bismillah, kana da minti 1, 2, akwai kira fa, mutane na kira. Go ahead da sauri.
Ni ne na bashi question din cewa ya faɗa min daga cikin sahabban nan wa.
Oh no. Oh no. Ba ma jin shi. Eh, ba ma jin shi.
Waye me?
Eh, ba ma jin shi, ya drop. Eh, in mutum ka kira ka go straight to the point. Eh, in ba ka ba ya maka difficult. To another kira, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Fuad.
Na'am, ya sunanka, daga nake kira?
Barka da dare.
Barka ka dai.
Muhammad Zayana, Muhammad Zayana daga Jamhuriyar Nijar.
Daga Niger. To go ahead. Duniya na sauraron ka.
Malam Fuad Umar, ina gaishe ka kuma ina maka barka da Maulidi.
Masha Allah. Go ahead.
Eh, kuma sannan wannan malamin ya shigo gaya gaskiya.
Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya.
Ba a shigowa gaya.
Amma gashi wai ya shigo gaya.
Nana ta mishi.
To, yana jinka.
Maganan da yake cewa wai bid'a ne bid'a ne, Malam Fuadu Umar, ai ba maulidi kadai ba ne bid'a.
Akwai bidiyoyi kenan da yawa.
In ma mun yadda cin, in ma mun
Wannan gaskiya ne.
Bi ma na kai kaya da Maulidi bid'a kenan.
Ai ka gama yadda. Ai ka gama yadda.
Ka yarda kenan.
Malam Fuad, ai ya gama yadda.
Eh, Na fahimce ka, Malam Kabiru.
Malam Fuad. Malam Fuad, ai ya gama yadda. Ya ce ba maulidi ba ne kawai biɗa, to ya yadda maulidi biɗa ne.
Gaskiya wuri ne ya fara cikin tarko.
A ka yadda, Ai ka ce ba maulidi ba ne kawai biɗa. Ai ka gama yadda.
Ya faɗa, wallahi ya faɗa.
Sai ka ɗora wani abun, continue.
Amma tuntube harshe ne.
Continue.
Tuntube harshe ne.
Fuadu.
Na'am.
A ai ya faɗa ba maulidi ba ne kawai biɗa, to maulidi biɗa ne kenan.
Muna ji.
Sai ka ɗora yau mu je wani abun.
Muna jin ka. Na'am.
Ya saurara ya ji mana.
Na muna ji.
Fuadu.
Muna ji magana dan wa, go ahead.
Akwai abin da suke can ma taslimul jadali, shi ne mishi.
Tasmimul
Ka gane ko? Fuadu Umar.
Muna ji, yi magana. Oh, dan wannan ina ce bai pay attention. Yi magana, go ahead. Minti 1, 2. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad Umar.
Na'am, ya suna, daga nake kira?
Mukutar Imam daga Ritifa, Kaduna, Najeriya.
To, go Kaduna, Nigeria, go ahead.
Insha Allah, Malam Fuad Umar, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya biya bukatu, Allah ya kara mana albarkacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin, amin.
To Malam Fuad, ni maganar da zan yi, makiya maulidi. To ba ma sai mun ce musu komai ba, abin da ke faruwa ma a duniya ya ishe su amsa. Yau ne ranar maulidin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma duk mai duban duniya ya ga yadda duniya ta fito tana nuna farin ciki. Wai yanzu ma a ce ma mutum ma wai maulidi ya halatta a yi ko bai halatta ba, duk wani ɓata lokaci.
Mun gode maka dan wa, wai kana bata lokacin ka ne, Malam Kabiru, da wannan abin na duniya duka sun yarda da shi, an yarda, wai kai kana bata lokacin ka ne. Kiyaye maulidi.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Na'am.
Ai ni ba ɓata lokaci na nake ba, kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake da kara sunnar manzon Allah. Duk wanda yake kare manzon Allah da sunnar manzon Allah baya ɓata lokaci, ba ɓata lokaci. Kuma girman mutane da yawa ba shi yake tabbatar da aba addini ba ne. Magana ake annabi yayi ko bai ba, sahabbai sun yi ko ba su yi ba, sahabbai sun yi. Kaga da yake Allah almusawwir ne, kaga wani da kansa ya ce ya yadda maulidi biɗa ne, amma ba ita kaɗai ba ce biɗa, to sai ya ƙaru mana. Kaga shi ma ya yadda maulidi biɗa ne, amma ba ita kaɗai ba ce biɗa. Alhamdulillah.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Barka da yake.
Barka kadi.
Brother Fuad, wallahi yau program kashe ka ce jiya da dare nake tambayan wani batun maulidi. To, Brother Fuad.
Ya sunan ka sukuna, daga na kake kira? For the record.
Ya suna na Adam daga America.
To, go ahead, Brother Adam.
Brother Fuad, ni dai zan gaya maka gaskiya. Yawanci yan hana maulidi ina ga kamar ba su so mu je mu ci shinkafa da tuwo da nama wurin maulidi. Maybe shi ke damun su.
Ka gani ko? Ba su so ku ci nama da shinkafa wurin zama.
Maybe abin da ke damun su duka kenan.
Na'am.
Amma Brother Fuad, gaskiya maulidi ni da kaina na yi tambaya.
Na'am.
Gaskiya maulidi wallahi in dai maulidin da yawanci ni dan Ghana ne, yawanci maulidin da muke yi, in dai aka ake maulidi, yawanci maulidi wallahi ba da Fuad muke a hana maulidi ko kuwa waɗannan maulidi haramu ne ba da Fuad.
Me yasa ka faɗi haka?
Gaskiya domin akwai wani su maulidi ka gan kaman ana yi maulidi ne, kana gan kaman hankali bai doka, wanga ba maulidi ake yi ba, an zo a yi wasa dai ne kawai. Wani wandan waya kira daga Germany ya ce kamar ranar da aka haifi manzo Allah kowa ya maulidi, itatuna
Ko dabbobi masu yi.
Dabbobi ya suka yi wani rana an nasu ne. Wuri ya yi sanyi, wuri ya yi shiru. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko cikin duniya, an nasu ne. Ba daga ana gudu-gudu, ana tuma-tuma, ana faɗi kamar hauka da bori ba, ba irin shi ake ce ma maulidi ba.
Na gane pointin ka.
Sannan su Ranar manzo Allah, ran da aka sauko shi cikin duniya, an nasu ne, an kai shiru, wuri yayi sanyi, Ka kwanta da hankali.
Amma dun da wannan dai sun ci shinkafa ranar su kuma.
Wannan sun ci, dole ne
dole su ci. Gaskiya
dole an ci shinkafa, Brother Fuad. Amma
Malam Fuad,
irin maulidin da ake yi zamanin ga na wannan su ba duka ba, wallahi da yawa dai haramun ne. Brother Fuad, akwai point kan maganan nan, ba ka sai kan one point ka ce kamar, oh, maulidi haramun ne. A'a, amma akwai wani su mauladai yanda ake yi zamanin mun ga, Brother Fuad, kai da kanka, don Allah mu yi ma juna da kai da kanka ka duba wani maulidin da aka kafa za a yi, kar ka kasa kamar wurin maulidin ga dai abba bai dace a yi wannan maulidi.
Ana hadawa.
Brother Fuad, too much hadawa, too much. Wani ne bai so ranar aifuwar manzo Allah ya celebrate ya ji daɗi, Brother Fuad, amma ya za ka yi shi?
Ya za ka yi shi?
Ai ko ni mana in tashi every day na celebrate manzo.
To sai sa shi Malam Kabiru wai ya ba ku shawara ku bar cin shinkafa da nama nan, ku ya azumi ranan. Ba ka manzo Allah yi.
Malam Fuad.
An kai buɗe baki, an kai buɗe baki ba ci abinci ba da
Eh, amma ku kuna zuwa wurin nan tun safe ku ta ci, ku ta ci, ku ta ci, asubahi kuna ci. Wai wannan ne ba ka ke yi ba.
Malam Fuad.
Brother Fuad, shinkafa da naman nan dai ba bar yankin yankin nan dai ya ci a yi ci ne a sha a gwada kamar eh ana maulidi, amma Brother Fuad, to be honest, akwai wani su mauladai yanda ake yi wallahi zamanin ga, Brother Fuad, wallahi dai wa haramu ne, Brother Fuad. Zaka
Malam Fuad.
Na Malam Kabiru.
Wallahi ba abin ne ba.
Kana ji na?
Yana jin ka.
Ina jin ka.
Ni ba ni na fi so a bashi shinkafa da nama da kaji ya ci ya koshi. Amma fa kirkira matsalar bid'a daman in ka kirkiro ta baka san inda za ta tsaya ba. Yanzu da kansa yana tabbatarwa, shi gaba ɗaya ma ya ce in dai wannan abun ya saba a hana shi ma haramun ne, da kansa yana faɗa. Da kansa yana faɗa. Kaga ba ni na faɗa ba, da kansa yana faɗa. Saboda abubuwan da ya gani, wanda abubuwan da ya gani a wajen wanda kare ba zai ci ba. Mata da maza ana cakuɗe ɗaya da juna, ana sabo, ana abubuwan da bai kamata ba. To, ka ji magana ko? Ka ji magana ko?
A kawo masu
To, kuma an ce maulidin annabi.
Ana tuma-tuma, wanga ba maulidi ban, Brother Fuad. Sai ai maulidi.
To, ka ji ko Malam Fuad?
Ai Qur'ani, an yanka rago, an yanka shanu, a dafa a ci cikin masallaci. Wannan ba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ya ga wannan abu, wallahi shi ne ce kamar a kare yi. Amma irin na hauka da bori nan dai, Brother Fuad, wallahi haramun ne, Brother Fuad.
Mun gode maka ƙwarai, Brother Adam. Brother Adam wai gaskiya wasu abubuwan da ake yi wurin nan ba kan da za a yi zama abu mai kyau. Wai domin kaga shi yasa shi bai ce wai bai da kyau ba, wai ne an bari wannan abubuwan nan then ba problem. Shi yasa bai samu irin fahimtar ka ba fa.
Ai Malam Fuad, shi uzurin da zai mai shi yanzu magana abinci yake. Zai je da raha yake, ba da gaske yake ba, magana abinci yake. Na san wasa ne wannan.
Shi yasa abinci zai kai shi zaman.
Kowa ni da shi da kai Fuad da wannan wanda ya bugo wanda ya ce bid'a ne, duk mun yi ittifaki mu huɗu mun yadda maulidi ba addini ba ne. Da ni da wannan wanda ya bugo daga America da Fuad da wannan wanda ya aje waya ya gudu, duk mun yi ittifaki maulidi ba addini ba. To alhamdulillah, ya kamata duk wanda yake sauraron
maulidi da tafsirin, a'a, kaka sake min magana, kaka sake min magana.
Yau dai an tabbatar maulidi ba addini
ba aka na faɗi ba, ni ba faɗi ba jama'a. Abin da na faɗi na ce wato hujjan da aka saya kai ake tattaruwa a yi maulidin nan, wannan hujja ya yi kama da abin da ake yin cikin wata azumin Ramadana, tattaru kuma ana tafsirin Alkur'ani, ana jan baki, kaga alarama ya zo a auzu billah yayi kaza kaza kaza. Kaga in aka tafi baya ka tambaye ka manzon Allah kowane watan azumi wa ke ja mishi baki, baka da wanda zaka nuna don bai yin shi yanda ake yi na. Kaga malam kaza na yi, malam kaza na yi, malam kaza daga Ghana ya kafa nashi, su duka suna da masu ja musu baki. Manzo Allah bai yi, bai taba yin wannan ba. Sayyidina Abubakar bai taba yin wannan ba, Umar bai taba yin wannan ba, Ali bai yi ba, Usman bai yi ba, sahabban ba su yi ba. Amma kaga ana yi. Ka je Kano yanzu ga sha ce maka eh malam kaza shi ma ya soma wato ya soma tafsirin shi a rana kaza fawo a masallaci kaza, wani ne araran man shi. Ka gani yanzu wake karanta manzo Allah baki? Har yanzu ga Malam Kabiru ya kasa ya ga muna sunan wanda yake karanta manzo Allah baki, ya kasa. Ya kasa.
To ai Ka ƙi ka bani in yi magana.
A ni na maka tambayan ga to kaman dubu ke ga zamu.
Yanzu kana ji na? Kana ji na?
Muna ji.
Yau abin da ya kawo mu akan maulidi ya kawo mu bid'a ne ko ba bid'a bane? Ka sa mana wani lokacin mu ƙara tattauna akan tafsiri sai mu magana akai.
Ba muna wannan wayo kura.
Addini ne ko ba addini bane?
Ba muna wannan wayo kura.
Amma ba za mu yi wannan magana ka sauke mu daga wani wannan magana ka dora mu akan wannan ba, ba zan yadda ba.
A wannan wayon kura ne.
Magana muke akan maulidi addini ne ko ba addini bane?
Wannan wayon kura zaka yi nan ka san kamar hujja ya kama ka.
Ba zan yadda ba. Wannan magana muke tattauna ita za mu tattauna, ba zan yadda a shiga wancan matsayin ba.
A ka san muka shiga wurin hujja ya kama ka.
Kuma yanzu bisa kaddara Ubangiji, bisa kaddara Ubangiji, mai sauraro, duk mai sauraro yana sauraro na mai adalci ya yarda da ni da wannan bawan Allah wanda ya ce maulidi addini ne da dan Amerika da Malam Fuad, mun yarda maulidi ba addini ba ne.
Eh, na maka tambaya ba ka amsa ba. Salamu alaikum, ya sanar daga da ke kira?
Ina kira daga Italy, sunana Abdulsalam Safiyan.
Italy daga wato Europe. Welcome to Cable FM, Junior na sauraron ka.
Ok, ni tambayan da nake bidan da malam ni. Ya ce mauludu bidiya ne. To tawhidi kuma wannan ga kasa shi gida uku, shi kuma wani abu ne. Da ya yarda tawhidi gida uku ne, waye kafa shi gida uku? Ni tambaya na da shi ne, shi wannan shi bidiya ne ko ba bidiyan ba ne?
A wannan tambayan ga dai Malam Kabiru, ka karɓi ko ka ce riƙa kayan shi?
Malam Fuad.
A'a, zai tsaya karɓi shi dole.
Wai ka karɓi.
Gida uku dan ka kafa.
Malam Fuad.
Muna ji.
Malam Fuad. Ni abin da na yarda da shi, ni ba zan sauka daga kan wannan magana ba. Mi magana akan maulidi. Sannan wanda yake so magana a zo a yi magana.
Waye kura? No.
Sannan tauhidi, kana ji na? Kana ji na, Malam Fuad?
Saji, dan wani iri, wai baka ka bada amsa.
Ba ni yi magana. Ba ni yi magana. Ya haƙuri.
Wai baka ka bada
Ai tambaya ta yi.
Wallahi bai ba.
A ba tambaya ta ba.
Gida uku.
Wai baka yi yawa.
Malam Fuad.
Tauhidi gida uku kuma ba annabi ya kafa shi ba.
In aka ce tauhidi, in aka ce akwai tauhidul uluhiyya, ya haƙuri dan Allah.
Wallahi tauhidin da yake kai ma
Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidul asma wal sifat.
Ina ji.
Wannan a tauhidul asma wal sifat din me kake challenging a cikin in baka amsa a ciki?
A'a, wai manzo Allah aka yi kasa shi kashi uku.
Nace Annabi ne ya kafa.
To tauhidi ba addini bane? Menene tauhidi ne? Malam Fuad, dan Allah ka tambaye shi menene tauhidi?
Ya yi maka tambaya, kana tambaya.
Hello?
Tauhidin kare ta Allah kawai, kare ta Allah kawai, kare ta Allah kawai.
To kadaita Allah ba addini bane?
Kafa shi. A'a.
Yanzu ka kadaita Allah da tsaya, ka kadaita Allah da siffofinsa. Tsaya, ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Malam Fuad, saman
Tauhidul asma wal sifat, ka kadaita Allah da siffofinsa, wannan laifi ne?
Saman kuɗin tambaye ka, saman kuɗi ban tambaye ka wani abu ba.
Wallahi Malam Fuad, Malam Fuad, masu bugo waya ka ba su matsorata ne wallahi.
Ka yadda kamar- ka yadda kamar tauhidi
A yana maka tambaya masu muhimmanci yake maka nan. Ba shi amsa.
Tauhidul asma wal sifat.
A'a.
Menene illarsa a ciki?
Ba wani tambaya, ba wani magana da yawa.
Tauhidi addini ne. Tauhidi addini ne.
Ko ba ka yarda da shi ba?
Bo ya yarda da shi.
Na yarda da tauhidul asma, tauhidi kaso uku na yarda da su. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma wal sifat.
Annabi ne ya kafa shi. Eh, a'a, annabi ne ya kafa.
Annabi ne ya faɗa mana. Annabi ne ya faɗa mana.
Kashi uku nan?
Wallahi kare aka ke yi.
Dole ka yadda ai ya haƙuri. Ɗayan baka amsa. Ɗayan baka amsa. Ɗayan yawwa. Abin da yasa na ce annabi ne ya yarda da asma wal sifat, annabi ya yarda da siffofin da Allah ya haƙuri.
Amma ba shi ya kafa shi ba. Amma ba shi ya kafa shi ba.
Ya haƙuri.
Ijma'in malamai ne.
Dan Allah ka tsaya.
Ijma'in malamai ne.
Dan girman Allah ka tsaya. To ban ni kai tambaya ta baka, ya kake tsoro ne ko so kake ka gudu ne?
A bai guduwa. Ina zai gudu?
Wallahi ban guduwa, ni ina nan wallahi ban guduwa.
To,
Ba ka ba amsa kariya za ka yi.
to, Annabi ne
Wallahi ba annabi ne ya kafa ba. Kuma ijma'in malamai ne, ijma'in malamai ne.
A ce ijma'in malamai ne, Malam Kabiru.
Ya gama?
Ya gama, wai ka kawo inda manzo Allah ka kawo hujja.
Malam Fuad.
Ya gama?
Ni tambayan da na ce mai na tambaye shi ne. Annabi ne ya kafa.
Malam Fuad ya gama?
Eh, a'a, shikenan wuce.
Wai annabi ne ko eh ko a'a?
To ai ka ƙi ka bani amsa, ka ƙi ka bani dama in yi magana.
Yi magana, Malam Kabiru.
Malam Fuad, annabi ne ya yarda da tauhidul asma wa sifat saboda annabi ne ya yarda da sifofin Ubangiji wanda Ubangiji ya faɗa a Alkur'ani. Kaga wannan shine tauhidul asma wal sifat.
Ba wannan nake tambayar ka ba, na san aka nan, na san aka nan. Malam Fuad ya samu hankuri.
To tunda ka san haka da ko me kake tambaya ta abin da ka sani.
Tauhidul qulubiyya, tauhidin nace ba wannan nake tambayan ka ba.
Tauhidin da aka kafa shi gida uku, annabi ya siffanta su haka nan ne ko dai yaya? Shi nake tambayan ka.
Gida uku ne ke tambaya fa. Gida uku nan annabi shi yayi haka nan.
To dan Allah in tambaye ka. Dan Allah in tambaye ka.
Ba, a'a, ban ce ka tambaye ni ba. Annabi ne ya kafa.
Ai aya ina ka tambaye ni, na gaya ma hujja. Gashi na gaya ma. Annabi ne ya yarda da siffofin da Ubangiji ya yarda da shi. Annabi ne ya ce a kare. Ai kaji.
Na hadisin nan.
Ai kaji.
A'a, ba ka nan ba. Na san ya
Ka gani Malam Fuad, Malam Fuad, Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Na san ya ce
Dan Allah bisa adalci. A ya haƙuri saurare ni. Kaga Malam Fuad.
A'a, ni shi kawai na tambaye ka, ba wani
Malam Fuad.
Wai ka ce in annabi ina hujjan ka yake, Malam Kabiru?
Malam Fuad.
Bismillah.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Eh.
Ni magana ta adalci. Kaga muna tattauna akan maulidi, ban so na saukar kai ba, amma na sauka saboda kai ya ga uwa ba abun faɗa. Na sauka kuma ya mun tambayoyi, na bashi amsa, ya ce ya yarda da haka, amma so yake sauke mai ƙara sauke mara kai. Magana muke akan maulidi, biɗa ne ko ba biɗa bane? Ya mun tambaya akan tauhidi, na gaya mai tauhidin asma'u wal sifat, annabi ne ya tabbatar da siffofin Ubangiji wanda Ubangiji ya tabbatar wa da kansa. To in kuwa yana so mu tattauna akan wannan, Malam Fuad, ka ƙara sa mana wata rana ni da shi ya mu ƙara tattauna akan wannan, saboda ni ba da tsoro, ni ba tsoro nake ba. Yanzu magana ake akan maulidi. Abin da ya sa ma ne wannan dan shafa kan abin saboda kai ya zata ko babu amsa ne, shi yasa na dan taba kan abin na wuce. Allah ya sa ka fahimce ni, Malam Fuad.
Eh, amma baka ba shi amsan shi ba o.
Ai na ba shi amsa, na ba shi amsa ai. Annabi ne ya yarda da wannan. A inna lillahi. Malam Fuad, annabi ne ya yarda da wannan tauhidin ƙwaya uku. Annabi ya yarda da wannan tauhidin ƙwaya uku. Dole ka yarda Allah yana da siffofi wanda ya danganta wa kanshi. Dole ka yarda da uluhiyar Ubangiji a sama'uwar, dole ka yarda da duk abu.
Annabi ya kafa shi.
Ya ne ya kafa? Ban gane ya kafa ba.
Shi ya rarraba shi.
To ban gane ya kafa ba.
Gida uku na wace manzo
Allah.
Eh, a gashi na gaya ma. Imana.
Ya rarraba shi.
Ai dole, ai Malam Fuad, dole ka yadda da dole ka yadda da tauhidin uluhiyya da tauhidin asma'u wal sifat.
Na hadisi yake, Malam Kabiru, na Na hadisin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam Fuad, inna lillahi.
Na hadisi. Na hadisi.
Kamar ya?
Inda manzo Allah ya rarraba abin da kashi uku. Ina hadisin yake?
To kaga inda muke bambanta, ni ban fahimce shi ba sai yanzu. Inda muke bambanta, duk wanda shi dan baka yarda da tauhidi ba, bala baka yarda da tauhidin uluhiyya ƙwaya uku nan ba, bala a ce baka yarda da addini ba. To kaga a nan muke bambanta. Tauhidul uluhiyyan nan ba magana wai an bambanta su ƙwaya uku wai addini ne duk wanda yayi akwai ladansa daban ba, wannan muke tattauna ba.
Yanzu ka yarda kaman ba manzo Allah ya kafa shi kashi uku Kashi uku ba manzo Allah bane.
nan. Abin da aka kirkiro ya Duk abin da aka kirkiro, dan Allah Malam Fuad ka saurare ni, duk abin da aka kirkiro aka danganta shi da addini, wannan shine ba mu yarda da shi ba. A kirkiro abu a saka shi a cikin addini. Yanzu ba shi ma an raba tauhidi guda uku, tauhidin asma'u wasu sifat, tauhidul uluhiyya da ɗayan. To waye ya ce wannan abin duk wanda ya yarda da wannan akwai lada da ake ba da na musamman, kamar yadda ake faɗa a wajen maulidi? In kai maulidi za a yi ma kaza, a wajen maulidi annabi yana zuwa kaza. Waye ya yarda da wannan abin? Ka gani abin ne ba iri ɗaya ba. Abin da ake nufi bid'a, ka kirkiro abu kuma kai mai mahalli a addini, har kai mai wani lada na musamman.
Salamu alaikum.
Salam, Malam Fuadu.
Na'am.
Na ce wannan malamin bai da abun faɗa, maganan usulus salasa bashi da yanda zai fi da kansa. Shi wannan malamin tasalimi jadali ya masa.
Na'am.
Ya bar shi ne kawai haka, amma bai da hujja. Annabi bai magana tauhidi gida uku. Bai magana ba.
To ya ga inda manzo Allah ya yi shi ya kawo hadisi na manzo Allah ya yi.
Bai faɗa ba. Annabi bai faɗa ba, kuma bashi in akwai ya kawo littafin.
Gaskiya ne, na hadisin yake. Malam Kabiru, Kibla FM ba zuwa gaya fawo, ba shigowa gaya, ba kira gaya. In manzo Allah ya faɗi, ina hadisi nan? Sai ka nuna wannan Buhari page kaza, littafi kaza, Muslim kaza. Eh.
Malam Fuad.
Eh, waƙa faɗi littafi.
Malam Fuad. Ko Maulidi ba addini bane, biɗa ne. Ba za mu sauka daga kan wannan ba. Na ma fasa wancan maganar.
Maulidi ba addini bane, biɗa ne. Ba za ma mu yi waccan magana ba saboda so suke sauke mana kan wannan, ba zan sauka ba. Maulidi ba addini bane, biɗa ne.
Ya kamata kai muna adalci ka ce eh ko a'a.
Ba addini bane, maganar maulidi ne.
Eh ko a'a, ina manzo Allah na hadisi yake?
Me fa?
Ina hadisi inda ya Shi ya rarraba abin kashi uku?
Ah, wanne?
Ina hadisin yake?
Ai babu wani hadisi ko magana annabi wanda ta magana akan maulidi, babu ita.
Wannan kuma wancan Wancan kuma babu ko?
Babu ita. Wanda ta magana akan
Amma wancan kuma babu. Na tauhidin na kuma babu kenan. Malam Kabiru ya shiri fa o. Jama'a, wuri ya wuri, mun doki five more calls sannan mu kulle phone lines nan ne mu gama wannan shiri. Salamu alaikum. Oh, mun lose wannan kiran nan, mun lose wannan kiran nan. Eh, mun kusa kulle phone lines nan. Ah, Malam Kabiru ya yi zafi. Ya yi zafi sosai. Eh, nan wani kira guda biyar za mu doki mu kulle phone lines na. Mun dawo kuma, ina ce gobe mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawar mu. Kuma ya kamata ya yi ƙoƙari gobe ya shishirya hujjojin shi. Ya shishirya hujjojin ya kawo, domin wannan ya ce wai wanganga ba shi cikin topic nan, wannan ba shi cikin topic nan. Ai batun bid'a ma kai ka kawo zancen bid'a, shi aka ce maka in dai zancen bid'a ne shi ke sa ka ci abin nan ba addini bane, kar a yi. Shi aka ce maka gashi nan kuma nan fa ana tafsirin Alkur'ani kowane wata. Ina manzo Allah ko wani sahabi, Abubakar, a Umar, Ali, Usman, cikin su ya taba zama shi kuma kowane wata yana wannan tafsirin nan? Sai dan wa ka kasa ka kawo wannan wurin nan. Ka gani, aka kara maka tambaya, muka tambaye ka wake jan bakin nan in manzo Allah na tafsiri? Shi kuma babu, manzo Allah bai yi wannan ba. Amma zamanin ga kowane watan azumi za ka ga malam ya zauna nan, ya ji alarama nan, a uzu billah, ma alarama ne ta nuna gwaninta na murya, in ya kare malamin yana fassara abin nan. To wannan manzo Allah bai yi ba. Amma shin za a ce yau bai dace ba? Ba za a ce bai dace ba, ba za a ce bai dace ba, ba ce bai dace ba. Shi yasa wannan wurin nan ne Malam Kabiru ya shiga cikin, wato ya fada cikin ruwan zafi. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hassan ke magana birnin Paris zuwa ga Sheikh Fuad.
Masha Allah, Sheikh Hassan, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka. Na'am.
To masha Allah. Allah ya saka malamin ga alheri.
Amin.
Tambaya na zuwa ga malami shine, tambayan da zan mai, inda yana kan layi, shin shi da kanshi yana bidi'a ko bai yi?
Malam Kabiru, ka ji tambaya? Hey, Malam Kabiru, na kake? Ikon Allah. To Malam Kabiru, ban son ce ka gudu. Ban son ce ka gudu. Domin tambayan ga da ya zo da shi na babban tambaya ne. Kai za ka karɓi wannan tambaya kuma gashi nan ka bace cikin system mu. To jefa tambayan nan, in ya zo ya hasa kayan shi. Muna ji.
To tambayan da zan mai da ina son tambaye shi cewa in shi da kanshi yana bidi'a ko dai bai bidi'a. To kaga da shi mu san kama a'a shi ya ce bai bidi'a. Don ya ce bai bidi'a, to shi ina da tambaya na biyu da zan bashi.
Yana yi, yana yi. Bai rasa Bai rasa bidi'a cikin rayuwar
Ya ce yana yi kuma to kaga an ya ce kuma yana bidi'a kuma, ai kaga ya kama ya kuma sa kan cikin rami.
Bai rasa.
Saboda abin da manzo Allah bai yi ba duka shi ba zai yi ba. Abin da manzo Allah ya yi duka yake yi.
Amma Malam Kabiru ya ce maka bidiyancin nan bai ce maka addini bane ko ibada bane.
Eh, akwai, in ya ce haka ko tambayan kuma da zan kara mai. Kamin in zo mai da ainihin bayani na.
A gara da ya bace cikin system nan. Inda akwai tambayoyin da zaka kara mishi bayan wannan, ya shiga deep cikin gulbin kenan. Ya je kasan sosai. Shi yasa ba ni wani mintuna 2 mu yi ƙoƙari mu dawo da shi, ka sake kira ka zo ka mika mishi tambayan da mun gode ƙwarai, Sheikh Hassan daga France.
Ba matsala. Ba matsala. Insha Allah.
Thank you so much. Oh, jama'a. Jama'a, wannan tattaunawan ga batun maulidin ga tattaunawa ne da yake yana shigan juna. Batun da aka yi mishi tambaya na tafsirin nan, tambaya ne mai kyau, amma sai ya ce wai shi bai shiga wannan ɓangaren nan, yana siye kan nan ganga, domin ta wannan ɓangaren nan ya kasa ya kawo wani hujja ya kare wannan, ta wurin kuma ya zama mishi wani wato headache, ya zama mishi headache.
Shi yasa ne ce ba zai shiga wannan ɓangaren nan ba, which is alarming. Da ya kamata ya kawo wannan ɓangaren nan sai mu hada mu duba, domin ni na neman evidence nan ne. Kamar misali da aka tambaye shi, wani daga Italy ya kira ya ce ya nuna ina manzon Allah ya yi wannan magana ya raba abin nan wato gida uku. Shi ce a bai zuwa wurin nan, domin wancan dan daga Italy ya yi rantsuwa ya ce babu inda manzo Allah ya yi wannan, amma an shirya shi aka na zamanin ga kuma an yarda da shi. Kun gani, shi sai yana so ya gwada mishi kamar wani abu haka nan bid'a ne, amma dai baka samun matsalan shi domin it's in line, amma manzo Allah bai shirya shi haka nan ba. Shi yasa in ka ce kaman manzo Allah ya yi maulidi amma ga yanda ya yi shi, shi su masu ce to kaga in dai yanda ya yi shi daidai aka kawai za ka yi, to me yasa ba yin tafsirin Alkur'ani nan yanda manzo Allah ya bayani ake kawo alarama da sauransu? Question ne aji all around. Ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Oh no. Ya sunanka, daga nake kira?
Daga Niger.
To, yi magana on Cable FM.
To, wato abin da yake ciki, magana nake in son yi a kan maulidin nan. Hello?
Muna ji, muna ji.
To, wato shi wanda yake wurin na son tambaye shi. Na farko, ka san ana wa'azin ƙasa. To, shin wa'azin ƙasan shi yana cikin addini? Wanda ya kafa, annabi ya kafa wa'azin ƙasa da ake je ko ina, je ko ina a yi wa'azin ƙasa? Tambaya na kenan.
Kowane shekara ake yin wannan wa'azin ƙasan ko?
Eh, kowane shekara ke yi.
A bid'a ne.
Eh?
Bid'a ne. Ya salam. Ba shakka cikin wannan bid'a ne, manzo Allah bai yi wannan ba. Amma ya yi maka bayani. Eh, bid'a ne, bid'a ne.
Okay.
A wa'azin kasan nan bid'a ne. Wannan ba shakka manzo Allah bai yi ba. Eh, ba manzo Allah ma ba, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali su ma ba su yi ba. Yasa wannan dai bid'a ne. Eh, bid'a ne. Amma in ka ce yana da kyau, to kaga wani magana daban ne. Amma in ka tambaye shin bid'a ne, dole an san ne zama eh, bid'a ne. Wannan dole ne ya zama bid'a. Ka gani, baka da choice, shi ka ba da wannan amsa. Domin ka ce ba bid'a ba ne, aka ce wani shi ka gwada manzan Allah kowane shekara inda shi kuma yake organize wazin kasa zamanin shi, kagan bai yi wannan ba. Shine gaskiyar magana, manzan Allah bai yi haka nan ba. Shi yasa wurin nan right there mutum ka struggle. Ka gani, shi yasa tambayoyin na in ka fara challenge an baka hujja kuma da wani abu kuma da ake yi. Wannan shi Malam Kabiru ta bai shiga wurin nan. A kaga ana baka example ne domin ka reason kan wannan ɓangaren ga kuma ka reason. Domin yanzu ka ce yanda ake organize maulidin ga zamanin ga, in ka ce a nuna kamar manzo Allah shi kuma ya organize maulidin shi haka nan, ba shi nan, bai haka nan ba, bai yi haka nan ba. Ba ka samu wannan inda manzo Allah ka je ka example za a yi wani maulidi daga Bauchi gobe kenan za a yi, wato su Sheikh Tari Bauchi da sauransu za su yi maulidi, almajiran Sheikh Zakzaky, almajiran Sheikh Abdul Jabbar da sauransu za su yi maulidi. In ka je ka duba ka ga an line up kan anya, ga almajiran wani sun fito suna tafiya suna wato nuna murnan aihuwan manzan Allah, ga almajiran wani kuma suma suna bayan su, ga almajiran wani nan, ga masu wato a kasida su kuma suna nan, ana dai tafiya dai, ga ɓangaren mata, ga ɓangaren kaza, ga ɓangare ga, kana ga ana display wato murna. Amma ka je ka ce shin zamanin manzan Allah nan ana irin wannan matching da ake ka anya, ga almajiran wani, ga almajiran wani, ga kaza, ga kaza, ba yi shi haka nan ba, babu iri wannan tsari nan. Shi kuma gaskiyar magana nan ne ba shi nan. Amma mun nuna murna aihuwar manzo Allah nan, wurin nan magana ya dace. Suka ce eh, dole ne ka nuna murna aihuwan shi, Shi yasa kamar yanda zaka ka ce kamar manzo Allah bai shirya shi yanda ake yi nan kan anyan nan ba, haka kuma su ma za su ce maka manzo Allah shi kuma bai shirya tafsirin da yake kawo wani zo zama mishi alaramma yana ja mishi baki ba. Shine pointin da ga potentially final column. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Mr. Fuad. Barka da wuni.
Barka ka dai.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki? Kana magana da Muhammad Awal Daga Bahrain, masoyi.
daga Bahrain. Okay, masha Allah, danwa muna murna jin muryanka, danwa daga Bahrain, duniya kuma suna sauraron ka. Malamin nan ya bace, ban son ce ya gudu, domin nan Kibla FM ba kira gaya, ba zuwa gaya Kibla FM ba shigowa gaya.
Yanzu kana nufin ya tafi?
Ya je shi, ya je a ya dawo ya kawo sauran hujjojin, amma duniya na jin ka. Go ahead.
Na so a kira shi dan mai tambayoyi, in za a iya dawo min da shi da Allah.
Dole ya dawo.
Abin da nake son tambaye shi tun da
A dole, eh, dole dawo.
Magana ne yawa, lallai zan jira shi, amma bari dan yi magana a taƙaice dangane da shi maulidi. Shi wannan ba Allah da ya zo yana suka akan maulidi ko bai goyon baya, to ina mai bashi shawara, gaskiya shiru ya fi mai alkhairi. Domin manzo Allah ya ce idan ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ya yiwu ya ɗauki ra'ayi ne na wasu malamai wanda su kansu malaman suna da saɓani. Ko izala yake ko wata aƙida yake, akwai wanda sun saba da ra'ayin shi.
Izala ne.
Yawwa, to izalan ma akwai wanda sun yarda maulidi, mai maulidi kanshi in yayi yana iya samun lada. Hatta shugaban wahabiyawa na duniya Ibnu Taymiyya ya faɗi haka da kanshi cewa mai maulidi tara mutane da yayi maulidi, ya kira shi shi a wurin shi bid'a ne Ibnu Taymiyya, wanda duk kiyayyen shi da maulidi na san da zafin shi bai kai Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya da bakin shi cewa yayi bid'an maulidi, mai maulidi tara mutanen da yayi bid'a ne, amma ta yiwu ya samu lada na wannan tara mutanen da yayi da abinci da ya raba musu saboda soyayyen shi da annabi. Mr. Fuad, mutane na cakuɗa abubuwa. Ka san in kana kin abu kana iya yamutsa shi da gaskiya da ƙarya. Mutanen nan ba wai sukan kira su ce wai ana kaza a wurin maulidi ana rawa, mun sani ana yi. To wannan rawan da ake yi da wannan cakuɗuwan da ake yi, shin maulidin ne ya ce a yi haka ko mutane ne suke yin gaban kansu? Muna da abubuwa da addini ya sharanta mana, hatta abubuwan da suke akwai nasi ƙarar da Allah ya halatta mana. Mu ɗauki misali aikin haji. Mr. Fuad, da masallaci.
No.
A masallaci da makabarta mutane akan iya zuwa sallah, akan iya zuwa jana'iza. A gurin wani na shiga cikin sahun sallah ya sata.
Subhanallah.
Sai ai condemning masallatan da ke gurin. Mr. Fuad, mutane na biyan kuɗi su je aikin haji. Wasu suna biyan kuɗi ne su je aikin haji, su je su lalata da matan mutane, su sata a gindin harami. Sai ya zama da cewa aikin haji bai da kyau. Kada kiyayyen mutum da maulidi dan ana yin wani abu a ko ina ne ake cakuduwa, malamai da dama suna faɗa da wannan abin da ake yi. Wannan abin da ake yi ba shine maulidi ba. Sun san maganan da ake maulidi, menene ma'anan ma kalmar maulidi? Ni farko abin da na son tambayi shi wannan mutumin da yake magana akan maulidin, menene ma'anan kalmar maulidi? Ba lallai ya fahimci menene ake nufi da ba lallai in ma ya fahimci menene maulidin ba. Na je yana ta cewa bid'a bid'a. Malaman da suka fi shi zafi bid'a ma da suka yadda maulidi bid'a ne, sai suka kasa bid'a. Yan izalan da gaske salafawa sai suka kasa bid'an kala kala, suka kasa ta suka ce akwai hasana, kuma mafi yawansu sun barta a matsayin maulidi bid'a ce hasana. Kuma da nassi ruwaya na annabi a cikin sahih Muslim, Muslim ya ruwaito hadisin cikin Riyadus Salihin shafi na 171 in ban yi kuskure ba, cewa manzo Allah ya ce man sunna sunnatan hasanatan fil Islam, duk wanda ya sunnanta wata sunna, kaga kenan fa ba wai suna magana cewa duk abin da annabi bai yi ba bid'a ne. To ga annabin yake magana duk wanda ya kirkiri wata sunna a cikin addini mai kyau yana da ladan wannan sunnan. Hello? Yana da ladan wannan abun, yana da ladan wannan abun da ya kirkira. Shi idan an ce komai bid'a ne duk abin da bai annabi bai yi ba, to ina son in tambaye shi a ce ma wannan su ruguza wannan hadisin duk da Muslim ya ruwaito, su ce ba su yadda ba, su raunata shi tunda duk suna iyawa. Hadisi ne kuma ingantaccen hadisi. Mr. Fuad, mutanen nan suna yin taron musabaka na karatun Qur'ani. Idan ka matse shi yanzu sai ya ce maka ya ce ai su ba su ce musabaka addini ba ne. To in ba addini ba ne me suka maida shi? Karatun Alqur'ani hanya ne na cusa ma mutane da yara soyayya da kudaita musu yin karatun Alqur'ani. Amma kuma annabi bai yi haka ba. Da sahabbai da annabi da su mutane yanzu da wahabiyawa kai zan ce Mu mun fi annabi da sahabbai san mutane su yi karatun Qur'ani ne? Da sahabbai ba su yi ba, annabi bai yi ba, su suka zo suka kirkiro wannan abu. Da dukkan wannan dalilan, amma ba za mu ce musu cewa babu kyau ba, saboda ka sani ko babu komai ana ƙara zaburar da yara da matasa suna jajircewa wurin koyon karatun Qur'ani. Amma su ba sa kallon shi a matsayin bid'a. Idan har za su yi adalci, duk wani abun da suka kirkira tun daga kan karatu musabaka na karatun Qur'ani, makarantun mata da suka kirkira na mata suke yi, duk duniya ta sanin lalatan da malaman su suke, ba ɗalibai suke yi da matan ba. Tare da cewa sharri ne a ciki akwai alkhairi, sai muka ce karatun da ake yi ya zama haramun? Bai zama haramun ba. Wanda yake yin abin da bai dace ba ya sani ba zai yi kuma akwai alkhairi abin da ake sai a rusa shi a ce babu kyau ba. Yau mu ɗauka rawan da ake a wurin maulidi da abin da ake yi dai ba sa so. To Mr. Fuad, sai ka tambaye su, idan rawan ne babu kyau da cakuɗin da ake maza da mata, su su yi wanda ba a cakuɗuwa maza da matan, su zauna su dafa abinci su ci, su zauna ranar maulidin su karantar da yara kawai, ba ma sai sun dafa abinci ba, su ba yara tarihi na rayuwar annabin yadda suka ce ana yi a da, su yi hakan mana. Me yasa ba sa yi?
Me yasa ba sa yi? Mun sa wani polling yanzu ga wanda kuke sauraro mu on Cable FM. In kana jin kan radio equipment ba ka gan polling na, amma kana bibiya kan Facebook page na Cable FM za ka ga mun dibiya wannan tambayan na. Shin maulidi good or bad cikin musulunci? Alheri ne ko dai bai dace ba cikin musulunci? Muna samun voting nan, yasa in kana saurara ka danna vote, mu duba mudun musulmai al'umman manzala sallallahu alaihi wasallam kan wannan question. Ka malamin nan za mu shigo da shi back, ya so ka sake kira Sheikh wato Muhammad Awal, ka zo ku jijjiga junanku, don ban sani ba ko ka jijjiga shi ko kun jijjiga junan ne ko ya jijjiga ka, wannan sai an yi ka gane. Sa mun gode da wa daga Bahrain. Dan wa daga Bahrain ya yi magana na ilimi wanda yake hujjoji yake ajiyewa kan maganar shi fa, hujjoji hujjoji, kuma ya deserve a bashi answers. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum assalam, sunana Muhammad Awal daga Boko, na ibin shi a Fa'isi baki ɗaya.
Masha Allah, kaga iko Allah, yanzu nan wato Muhammad Awal ya kira daga Bahrain ya sauka. Yanzu ga kuma muna dokan next caller kuma ga kuma Sheikh Muhammad Awal shi kuma daga Ghana. Kaga wangan ga duka alamomi wani abu ne, ban san me ba ne, amma alamomi ne. Ko dai Sheikh Muhammad Awal ba magana ba haka, alama na cikin kamar Ubangiji na nuna wani abu mu fahimce ba ne. Ko dai
Alama ne babba, Ubangiji na so gara maka maulidi sunnan manzon Allah ne insha Allah, Mr. Fuad.
Masha Allah, to wannan bawan Allah da ke magana shine naibin wato shugaban Shi'a na Upper East kenan daga Ghana region daga Ghana, shine deputy regional chief imam na wannan region na. Sheikh Muhammad Awal, duniya na sauraron ka. Da zo mun samu wani bawan Allah malamin ta ɓangaren Izala ya ce wai maulidi bai dace ba, a daina, a bari, wai bai da kyau, ba addini ba ne. To gashi na al'umman manzo Allah kuma sun ce wai addini ne. Wasu suka ce kaɗan, ina ce 90%, 91% so far polling na sun ce wai addini ne kuma yana da kyau. Just 1 9%, 9% suka ce is bad. Yasa muna ji kuma muna kallo. Bismillah, Sheikh.
Na Mr. Fuad, addini bai da batun percentage, addini da batun dalili ne.
Allah akbar. Kun ji, yasa wanda kuke vote nan ku kasance kuna da dalili fa a Alkur'ani ko maganan fassarar manzon Allah. In baka vote na bai count. Mun fahimce ka. Bismillah, Sheikh.
Oh,
Muna ji, muna ji.
Na Mr. Fuad, daga muku za mu batun maulidi ba. Ba sai mun fara batun maulidi a
Networking Sheikh na damun shi. Kai, networking Sheikh Muhammad Awal yana damun shi. Kila wasu sun ce wai alama ne kaman biriya ne, shi yasa networking shi ya samu matsalar nau. Shi yasa ya kira da sauri ya zo ya yi magana, in ba kaman ce biri'a ne alaman kuma kenan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Mukutar Imam Ritifa ne ya dawo daga garin Kaduna, Nigeria.
To go ahead dan wa, duniya na sauraron ka, yi magana.
Yawa na ke cewa su yan uwa da suke cewa wai maulidi haram ne suna ta wani tada jijiyan wuya. To shi kanshi shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cewa yana azumi ranar Litini da ranar Alhamis.
Sahabbai suka tambaye shi, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai yake faɗa musu ai saboda farin cikin haifansa da aka yi ranar Litini yake wannan azumi, saboda yana murna. To kin kaga wannan ma ai wata sunna ne ma sosai. To ban ma da abin su dai Malam Fuad Umar, shi maulidi ma har ma wai sai an tsaya ana wani jayayya a ce wai ya kamata a yi ko bai kamata a yi ba. To duk ga abubuwa nan na bid'a nan sosai ana ta yi, amma wai Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne shine za a ce bid'a. To gaskiya wannan dai gaskiya dai ni
Akwai tambaya wuri.
Ko ce gaskiya dai Malam Fuad, gaskiya basiran ta yi ta dode yadda ya kamata. Mun ga yadda aka yi murnan samun yanci Najeriya 1 October ɗin nan da ya wuce, ranar Asabar kenan. Mun ga yadda ake ta maulidi, wai din ƙasa ta cika shekara 60 da nawa ne ma, wai ana fata maulidi ana
A wannan maluma ba su te ba ko su ma sun yi.
Ah, to ai Malam Fuad, ni na ga yan uwan ahli sunnan ma maulidi ba suke, suna fareti, sun daga tutar Najeriya suna maulidin ƙasa.
Su yi bidiya.
Maulidin annabi ne haram.
Su yi bidiya.
To dan Allah ina akai, to da Allah ina akai tunanin ne. Ni da abin da zan ce mai yan uwa, gaskiya kamata su rinka girmama tunaninsu. Yanzu ana wani generation ne, tafiya ta yi nisa. Wannan tafiya ne na girmama tunani, ka girmama tunanin da Allah ya baka, ba wai ka tauye shi ba. Gaskiya dai Allah dai ya samu dace, kuma Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin.
Mukutar Imam Ritifa daga Najeriya. Allah ya biya buƙata, Malam Fuad.
Thank you. Mun gode maka dan mu daga Kaduna. Sheikh Muhammad Awad daga Upper East Region Ghana ya shigo. Bismillah, ka yi muna magana. Mun kulle phone lines. After you, that's it. Go ahead.
Na Mr. Fuad, ka ga da lamari yake ba. Inda mun ga menene maulidi da kanshi, conceptin maulidi. To lokacin mun doko mu diya kan mizanin addini, mu tambayi addini ka yarda da abu kaza ko baka yarda ba. To amma yanzu saboda ba lokaci ana call ne baka Mr. Fuad. Baka sunayen manyan malumman ahli sunna guda fudu ko biyar tabbatar da maulidi sunna ne.
Ina so Sheikh, ina so ka mini wani favor. Ka kira kan second number na, domin shi Muhammadu Kabiru malamin nan yana zuwa kan wannan line ka. Shi yasa kira kan wancan nan domin kada sai ku kada. Ka gane ko? Kira mu kan second line mun nan. Muna rokanka. Eh, domin yayi very important tun daga shi na yayi bold ya shigo. Eh, tun da yanzu Malam Muhammadu Kabiru saura muna wani mintuna 15 mu gama, gashi ya zo, kuma ga Sheikh Muhammad Awal, wato na'ibin babban limamin shi ya wani Upper East Region Ghana, shi kuma ya shigo. To kusan kaman wannan za su zo su kada kenan. Sai sa duk wanda kake kira, muna rokanka, mun kulle phone lines nan, ba za mu doki wani kira ba, su biyun ga za su buga for the rest of the program. Mu ji hujjojin nan, mu ji hujjojin, don Malam Muhammadu Kabiru har yanzu yana sai kan bakan shi, wai ba zai janye ba, kuma wai ba kan da za a iya sauka kan wannan batun maulidi je kan wani abu, she ya gama nan sana je batun tafsiri. Sheikh Muhammad Awal, ga dan wanka Malam wato Muhammadu Kabiru yana jinka, ka soma maganan kan nan, saura muna 15 minutes, go ahead.
Na'am, da ya zama lokacin bai da yawa, Mr. Fuad. Ina son in yi bayani ne kan bayanan da malumman ahli sunna wal jama'a suka yi kan batun maulidi. Lokacin sai muka tabi wa Muhammadu Kabiru nan, malumman kuma nasu su ma jahilai ne ko yaya?
Ina ji.
Na farko, Malam Alkastalani, wanda ke da littafi da ake ce wannan littafin nan Mawahibul Ladunniya, volume 1, mujalladi 1, safa 27. Haka ma wannan hadisin ga da zan magana ya zo kan Siratul Nabawiyya Malam Dahlan, kuma Siratul Nabawiyya na Al-Halabiyya, Siratul Halabiyya. Malam wala yazalu alul islam yahtafuna bi shahri maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen musulunci musulmai guje ba suna maulidi da watan aifuwan manzo Allah, wa ya'maluna alwala'ima, suna jin daɗi na walima walima, wa yatasaddaquna fi layalihi, suna yawan sadaka a cikin dararen maulidi, bi anwa'i sadaqat, da kuma sadakoki daban-daban, wa yazharuna surura wa yaziduna ilmi barat.
Wa ya'tanuna bi qira'ati mawlid karim, ya ce wa yazharu alaihim min barakati kulli fadl amin. Sai ya ce farahimallahu imra'an, magana da ma zai kira saboda abun da ake yi, shi ya ce rahaman Allah ya tabbata ga dukkan kowane wani mutum ittakhadha layali shahr maulidihi mubarak idan, dukkan mutum da ɗauki watan maulidin annabi zama idi, Allah ya masa rahama. Malamin Ahlus sunna ne babba yi wanga magana. Magana na biyu, Malam Ibn Hajar al-Askalani ya yi magana ce wa amma ma yu'mal fihi, abin da ake aikatawa a cikin wannan dare na maulidi, fayanbagil iktisaru ala ma yufhamu minhu shukr lillah, ce ya kamata a rage sa a yi sa yanda za a gane kamar ana godiyan Allah ne, ina tilawa na wurin tilawa, wal it'am da ciyar da abinci, wa sadaka da sadaka, wa insha'u shay'in min al mada'ihi nabawiyya, ya ce a ta kuma yawan yin wani abu na wurin madahan manzon Allah da yin zikiri na madahan manzon Allah. Wa amma ma yattabi'u zalika min as-sima'i wal lahwi, ya ce amma banda wanga abin da ake karawa na wurin waƙa da wasa wa gairi zalika da makamanci haka, ma kana min zalika mubahan bi haisu la yanqudu surura bi zalika al-yawm. Sai malamin gaba yayi magana ya ce la ba'sa bi ilhaqihi bihi, ya ce ba laifi a kara wasa da jin daɗi da a lokacin ranar maulidin manzo Allah. Wa amma ma kana haraman aw makruhan, amma abun da ya zama haramun ko makruhi, fayamna, shi ya kamata a hana. Wa zalika ma kana khilaf al-aula, amma bai ce maulidi bai da kyau ba. Duk littafin mai suna At-Talkhis min risalati Hasan al-Maqsad al-Suyuti ya ga wannan. Musa Fuad, muka sa muka ce annabi bai maulidi ba, ko ba haka sa ba ai, ko ba haka ba ne? A tambi malamin nan tsakanin shi da Allah, sallan da suke yi a sham cikin watan Ramadan da an kare isha'i a tashi ayi asham raka a 10 nan, ya kawo dalili guda ina annabi ta bai wannan sallar da jama'a cikin masallaci cikin watan Ramadan.
Malam Kabiru, kaji ko on Cable FM Sheikh Muhammad Awal ya maka tambaya.
Dalili guda Kawo inda annabi ya taba tara jama'a cikin watan Ramadan bayan sallar isha'i ya ba su sallar asham.
wanda yake nema. To Malam Kabiru, aiki ya same ka, muna ji.
Malam Fuad.
Muna ji.
Ai magana ce ƙwaya ɗaya. Ni na ce ba zan sauka daga kan wannan maganar da ake ba, ko maganar da ya faɗa, maganar da yake faɗa ɗazu, ai magana ake tabbatarwa, ba wai abin da ake yi a ciki ba. Shi ko magana yake akan abin da ake a wajen, da karatu da ake, da cin abinci da ake, da sadaka kamar yadda ya faɗa. So nake tabbatar min da shi, so nake tabbatar min da shi. In ya tabbatar min da shi, ya mi magana akan cikin ko ko akasin haka.
Gashi Ya baka bayani abin da manyan maluman ahli sunna ma suka fada, suka ce.
A'a. A'a, ai magana ce ƙwaya ɗaya. Annabi yayi ko bai ba, amsa kawai shine fa maganar.
Malam Tambaya mai kyau.
Magana ce fa ƙwaya ɗaya. Malam Fuad ya haƙuri, yayi a ina yayi, me dalilan yayi?
Na'am.
Bai yi ba. To ba magana shi.
Malam Awal.
Ya haƙuri.
Malam Awal, Manzo Allah ya yi ko bai yi ba? Shi Malam Kabiru ke tambaya, ya yi ko bai yi ba?
Fuad.
Na'am.
Yawwa.
Fuad.
Na'am.
Kaga muna da abin ce mai dalilun nakad. Kaman ka ba mutum dalili da abun da shi ma gane abun da ke faruwa ba haka nan ba ne. Shi ya tambaye in aka ce annabi ba zama hujja ko shi ne bai zama ba. Ya annabi ya tabbata da jama'a watan Ramadan ya ba su sallan a cikin masallaci watan Ramadan ya suke yi wannan, ya kawo shi ma mu gani.
Gobe zuwa wurin nan domin ba maudu'in nan ba ne ji shi. Gobe shiga wurin.
To a yana wannan zai ce she mu mun kawo abun da annabi ya yi daidai shi zai za mu kawo, ya shi na wanda abun da annabi bai ba shi ma na yi.
Ah, ka gani sai sa baka son ka shiga wurin nan kenan, Malam Kabiru. Wodo ka san kamar Na'am.
Ai Malam Fuad, Malam Fuad.
Tun da shi yana abin da annabi bai yi ba yana yi.
A tsari na magana, a tsari na maganar zance, Malam Fuad.
To ce mun kai abun da annabi bai yi ba.
Na'am.
Bai kamata ana one ba a gama one ba a shiga two. Kamata yan aka gama one aka gama da shi tas, sai a shiga two, a haka a shiga three, a haka a je duk inda za a je. Amma ba mu gama wanke wannan magana ba, mun gama da ita.
A'a.
Suke so su ɗauke mu su kai mu wani wajen. Ni abin da na yarda da shi, mu gama wannan. In muka gama wannan, muka gama da shi, kowa ya yarda, aka samu matsaya ƙwaya ɗaya, sai mu shiga duk inda za mu je.
Fuad.
Yawwa, ya mu shiga duk inda za mu je.
Ka ce mai ba. Ka'ida ya ce la tanha an khuluqi wa ta'ti mislahu.
Arun alaika in fa'alta azim. Kar ka hana aikin da kai kana aikata wannan aiki. Wannan bai dace kai mai daraja ka aikata wannan ba. So bai iya shi yana abin da annabi bai taba yi ba, shi yana yi, shi ya ce wani kai abin da annabi bai taba yi ba. Kaga wannan bai dace ba.
Double standard. Na'am.
Double standard kenan.
A sura ɗari da
shi ba
Wai wayon kura kake yi o. Wai wayon kura kake yi domin kaga ka kana yi wani abu da manzo Allah bai yi ba, amma sai kana nuna hannu ka ce wanga kuma suna yi wani abu da manzo Allah bai. Na bambanci naka da nasu.
Malam Malam Fuad. Malam Fuad.
Na'am.
Tsakanina da Allah nake faɗa, kuma ba ina faɗa ba ne dan alfahari. Ina faɗa ne dan Allah ya sani, kuma ba na faɗa ba ne dan burgewa. Wallahi Malam Fuad, duk abin da na san annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba, sahabban annabi ba su yi ba, annabi bai umarni a yi ba, annabi bai gani an yi a gabansa bai yi magana ba. Wallahi Malam Fuad, ina ma rantsuwa da Allah ba zan yi shi ba. Magana wai kiyamar laili ba na so in yi magana. Ɗazu ma na gaya ma ba na so in yi magana. Kuna so ku saukar da mu daga inda ake magana. Maganar da ake akan maulidi, to a bari a tantance akan maulidi. Ni yanzu da an ce maulidi an yadda bid'a ne amma ana yi, wallahi da yanzu an yi an bar wannan magana sai mu shiga wata magana. Da an yadda maulidi bid'a ne ana yi, wallahi da yanzu mun shiga wata magana. Allah ya sa ka fahimce ni Malam Fuad.
Na'am.
Ni yanzu misali in ce Malam Fuad na yadda maulidin nan annabi bai ba, amma ina yi ne dan Allah ya bani lada. To wannan kuma wani abu ne daban.
Sai sa Malam Awal, Malam Awal, wai ka yadda kaman bid'a ne, shi a move on.
An bai shi me yake nufi da bid'a? Me shi me yake nufi da bid'a?
Yawwa, abin da ake nufi da bid'a shine abin da annabi bai ba, bai yi umarni a yi ba, bai ce a yi ba, aka kirkiro shi bayan ya yi wa fati. Ɗazu na faɗa, bayan ya yi wa fati aka kirkiro shi aka ce addini ne, aka yi shi ma akwai lada ta musamman. To wannan ita ce bid'a wadda aka shiga da ita addini, kuma aka ce ana so a ba da lada ma na musamman. Wannan shine bid'a. Wannan shine ta'arifin bid'a.
Fuad.
Muna ji.
Tambaye shi Qur'anin da muke karanta shi yana gaban mu na nan. Ina gaban annabi aka gama wannan Qur'ani? Ina annabi ce bayana ku gama Qur'ani haka? Ina annabi ya yarda ce a gama Qur'anin na haka?
To akwai.
Na.
Wane ne ya haɗa Qur'ani? Wane ne ya haɗa Qur'ani?
Annabi ya haɗa.
Dan haka na ce ya haƙuri.
annabi ya haɗa
Ya haƙuri. Ya ka yi haƙuri. Dan haka na kawo hadisin alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ur rashidina. Sahabban annabi su suka haɗa Qur'ani.
Fuad, Fuad.
Yi magana sai muna ji, muna ji.
Fuad. Ce mai sunna annabi ba batun khulafa ciki. Sunna annabi abu uku ne. Abunda annabi yayi ko wanda ya ce ayi ko wanda aka yi gaban shi hana ba, shine sunna na ba batun khulafa ciki.
A'a, ai annabi ne ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ur rashidina, ku riko da sunna ta da sunna halifofi na. A baka sani ba ko bai faɗi ba?
Bai faɗi haka ba.
Bai faɗi ba? A'a, ba maganar rantsuwa ba ne. Kakkai rantsuwa, a'a, kakkai rantsuwa dan Allah, kakkai rantsuwa. Dan Allah kakkai rantsuwa. In na kawo ma inda annabi ya faɗa me za ka bar tafiyar ka?
Malam kai dai ji magana nan ga.
Kana ji na Malam Fuad?
Wani ya kawo maka mana Awal, zaka bar tafiyanka.
Zaka bar tafiyar da kake yi?
Tambaya yake maka fawo, mai nauyi tambaya ne Malam Kabiru ke maka. Zaka bar tafiyanka ya kawo maka.
Fuad.
Muna jin ka.
Abin da yake so ya kawo nan. Eh Fuad. Na fi shi sanin wannan abu.
Ba na ja, ba na ja, ni da mu ba malami ba ne, ba na ja.
A bacale ni mai magana, Fuad ce ne magana mana.
Muna jin ka.
Ce yi magana, ina magana, ce yi magana. Fuad kaga wannan abu da ke so ya kawo hadisin nan. Shi ake ce ma hadisul irbad butariya. Bari in bari san bai san yana dariya, bai san abin da ke faruwa ba. Wannan ba hadisi daga bakin manzo an kiro aka ce manzo Allah ya faɗi. In kuma Fuad ka sa mani da shi gobe mu yi magana kan wannan abu ya gane kan ba magana manzo Allah ba ne.
Ba magana manzo Allah ba ne.
Na ba shi karatu ya ga Ai annabi kariya ya goya mai dalilai da dama.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Ke tabbatar ba magana manzo Allah ba ne.
Malam Fuad.
Malam Kabiru, wai abin da ka kawo ba maganar manzo Allah ba ne.
Dan Allah Dan Allah zan mai tambaya.
Me yasa Yana jinga.
Ya ce hadisin Irbad ibn Sariya, haka ya faɗa ko?
Eh.
Eh?
Eh.
Wane ne shi wannan?
Irbad ibn Sariya.
Eh.
Dan Sariya.
Shi zana ce maka nan, Fuad.
Na'am.
Fuad.
Muna ji.
Don Allah ba ni da shi gobe fili kan batun hadisin ga na Irbad ibn Sariya in karantar da shi.
To na gode.
Na ka zo ba ne.
To Malam Fuad.
Na'am.
Ni da mun ban ce malami ba ne kamar yadda ka sani. Amma maganar da nake so a dawo, tun da ya ce a bar wata maganar a zo a yi wannan maganar, ya kawo min hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce a zo a yi taron maulidi watan Rabi'u Awwal. Amsa.
Fuad ya kare.
Ya kare.
Wai shi ma in ya ba mu hadisin da annabi ya taba mutane sallar asham da ke yi bayan sallar Ramadan, cikin watan Ramadan bayan sallar isha, mun ba shi na maulidi.
To ni na yi alkawari zan kama wannan hadisin, kai kuma faɗa min wannan hadisin. Ni alkawari ne. Na kulla alkawari da Allah zan faɗa.
Gobe ƙarfe 8 ka alkawari ka kawo.
Ba magana gobe ba ne. A'a, ba magana gobe. Ni na yi alkawari da Allah. Malam Fuad, in ya kawo min wannan hadisin zan faɗa mai wannan hadisin. Na yi alkawari da Allah.
To ka kawo Malam Awal.
Da Allah in ka faɗi hadisin da annabi ya taba ba mutane sallar asham cikin watan Ramadan, na baka hadisin maulidi.
A'a, ai ni na fara tambaya. Malam Fuad, wai fara tambaya ne?
Ya salam.
Wa tsoro yake ji ne? Ni fa alkawari ne da Allah.
Waye kura ke ga ake display kan Kibla FM.
Malam Fuad.
Ana guduwa.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Na'am, muna ji.
Wallahi wallahi bai kamata a yi rantsuwa a on air ba. Wallahi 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 uku kenan. Ya haƙuri.
Kai ka ce ka yi rantsuwa fa.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kai ka ce ka yi rantsuwa.
Wallahi Allah ayya.
Kana rantsuwa.
Malam Fuad, ya bani in yi magana mana.
Ni magana.
Wallahi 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 uku kenan ya kawo min hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ai taron maulidi a watan Rabi'u Awwal. Wallahi kowace tafiya yake, ko ba Tijjani ko ba Kadiri ko ba Rafide, wallahi sai na koma tsakanin na koma mabiyinsa kuma wallahi tsakanina da Allah zan koma, kuma zan kamai ya haƙuri, kuma zan kamai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja sahabbai sallah har so biyu, har kwana biyu. Dan ni ba kwana ɗaya zan kawo ba, kwana biyu. Wallahi azim. Amma sharaɗin sai ya kawo min hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai taron tunawa da haihuwar manzon Allah watan Rabi'u Awwal. Ina so a kamo wannan abu.
Ko ya alkawali gobe Allah ya kawo sha kawo.
wannan A'a, ai guduwa dai kake so yayi malam a dan ni gobe in dai bai kawo wannan magana ba zan kawo ta.
Malam Kabiru ba zai gudu ba. Ka gane ko?
To ai da shi to ya kawo min.
To chale ma Malam Kabiru, ka kare ko ka kare magana, chale magana mana.
Na gama, na gama.
To masha Allah. Malam Fuad.
Na'am Sheikh.
Ce ma Kabiru ni kan saka ne, ni ban gudun magana wani batu addini, ni ba wai ban gudu, amma fas ni ba mai gudu ba, an san ni kan dandale.
Kwado ne yana tafiya ne da gidan shi.
Aha. Masha Allah. Ce mai ba a addinin musulunci. Hujjiya na abu ya tabbata ko bai tabbata ba.
Na'am.
Abu guda biyu ne.
Na'am.
Ma atakumur rasulu ne fa khuzuhu, sannan ma nahakum anhu fantahu.
Na gode.
Allah sa ya gane wannan.
Na gane.
So maulidi, kana ji na ko?
Muna ji da kyau.
Ina ji.
Bima huwa maulidi, sai a tambaye ka mu gane me muke nufi da maulidi. Shine a ba da tarihin aifuwan manzon Allah, ba maulidin kenan ba.
Haka ne maulidi.
Ko Allah ya ba da tarihin aifuwan annabawa cikin Alkur'ani, tambaye shi Allah bai ba da tarihin aifuwan annabawa cikin Alkur'ani ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ba kuma inda annabi ce kar ai maulidi, ko inda annabi ce kar ai maulidi, don mana hakum anu ne fantahu, ba inda annabi ce kar ai maulidi. Amma Fuad, na sai maka da Allah, maganan da yake cewa ka dalili na bai samun ko kuskuren dalili wannan ba sallan tahajjudi na ce ba, sallan ashan bayan sallan isha'i wanda suke yin nan ba ko dalili zai kawo manzo Allah ya ce.
Balle har guda ba ko guda. To ya bar guduwa ya yadda, tun na zo in call ne ba dalilin maulidi, ya yadda gobe ni da shi mu zamna mu tattauna kan wannan lamarin.
Ya yadda, ya yadda, ba inda za shi, ya yadda. Karfe 8 gobe Ne agogon Najeriya, 7 Ghana.
Masha Allah. Allah kai mu lafiya.
Mun gode Sheikh Awal daga Ghana. Malam Muhammad Kabiru, kaga ka shirya gobe. Ka shirya.
A'a, ni gobe ma ba zan shigo ba ai.
A me yasa? Kana guduwa kenan?
To ai ba amsa.
Kana guduwa? No.
Ba amsa ai.
Ka yi alkawalin zaka warware alkawali. Ka ce wai gobe Ah, no, no, no.
Ai ba amsa. Ai ni da ya shigo, da ya faɗa yau shine gobe zan shigo.
Kai ka A ka ce yi kawo ka kawo.
Amma ba amsa.
She shi ya ce ka shirya naka, ka shirya naka.
To wannan na yadda, in dai ya kawo min abin da na tambaye shi, wallahi sai na kawo mai kuma zai shigo. Na yadda da wannan
Biyun dukan ku shirya naku kenan. Ku shirya naku kenan.
Na yadda da wannan sharadin.
Kuma Eh, ka kuma yanzu ga ka ki kawo sunan wanda ke jawo manzo Allah baki.
Na yadda da wannan sharadin.
Ka kasa.
Eh?
Wanda ke jawo manzo Allah baki ba ka ba mu sunan shi ba fawo.
Ba wannan magana ake ba. Ai shi yanzu misali ai ya ce zai kawo hadisin manzon Allah. In aka ce hadisi, zai gaya mana lamba hadisi a Bukhari ko a Muslim ko a Sunan Abu Dawud wanda manzon Allah ya zo ya yi taron maulidin manzon Allah kamar yadda ake a yanzu a watan Rabi'ul Awwal. Wallahi ya kawo min haka, sai na kawo mai hujjoji na.
Amma wanda ke ja mishi baki gobe kuma ka kawo, ka yi hankuri. Wannan muna buƙata.
Kai wannan daban, wani magana kake daban.
A duka yana cikin maganan nan, duka yana cikin. Mun gode maka ƙwarai, Malam Muhammadu Kabiru, da ka zo ka join mun Qibla FM. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya kai mu gobe mun ci gaba da sauran tattaunawar mu. Dan daga Bahrain kuma yi haƙuri. Eh, gobe insha Allah shi kuma ya zo ya engage ka. Waɗanda kuka saurara wannan shiri duka da kuka yi miko tambayoyi, thank you. In ba samu da kiran ka ba, a another time in Allah da za a samu dama a entertain kiranka. Thank you so much until the next presentation, and I hope dukan ku have a good night. Ina ce muku salam.